الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 26 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 1 ga watan 12 ko miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da lahira domin tsarkin sunayensa. Kamar da yadda kuka sani, muna cikin wannan littafi Kaifa Tutiru Umraka Intaji, yaya za a yi ka bunƙasa wannan rayuwa taka wajen ka cika ta da aiki. Rayuwa ya kaɗan, amma mutum ya je lahira wasu su gan shi, al'ummomin da su ba su samu wannan daraja ba, mutum ya ga kamar ya shekara 700,000 ko sama da haka saboda wani aiki guda ɗaya da kai ƙoƙari ka riƙe a rayuwarka. Yana daga cikin alamar rashin rabo ya zama na mutum yana da waɗannan 'yan ƙananan shekaru 60 au 70, wanda an ce 60 ne ko 70, sannan ƙalla man yujawizuha, wanda zai tsallaka 70 ɗin nan 'yan kaɗan ne, sai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya so. To kuma ƙarshen ta mutum ya cinye ta da yawa. Ran nan muka yi bayanin shekara 60, wataƙila mutum shekara 2 ne kawai nashi. Duk da bayan mun fita wani ɗan uwa ya same ni ya ce man to ai zai iya yiwuwa wataƙila 20 ɗin nan da mutum ya yi na farko, wataƙila wajen bacci ko wajen neman abincin da ya yi, ai zai iya yiwuwa wataƙila shi ma ciki ya yi abin da zai samu lada in ya yi su saboda Allah. To abin mumkin zai iya yiwuwa in ya juya su, amma in ba da irin wannan karatun ba, to ba zai juya su ɗin ma su zama haka nan ba. Ai ko abincin da mutum ya ci yau, idan ya ci da niyan cewa ya ci ne don saboda ya samu ƙarfi, ya samu lafiya don bauta Allah, wannan ya zama ibada. Dama akwai abubuwan da aka ce mubahat ne, halal ne su, amma kuma muna iya juya su su koma ayyukan ibada. To ai ba kowa ke da wannan tunanin ba. Ai har ma gaya mana aka ce mutumin da ya ci abinci sannan bai ci shi da wannan manufa ba, ko ya yi amfani da wata ni'ima ta Allah tabaraka wa ta'ala, bai yi amfani da wannan manufa ba na cewa ya yi amfani da ita ne don ya samu daman bautan Allah, to ai a lahira sai an mai kuɗin su ya biya. Na'am, Malam Sani, aikin ba ƙarami ba ne wallahi, aikin nan babba ne da za mu gane. Na'am.
Wannan magana ta magana cewa da bacci ko kuma ci ko sauransu ibada ce da za a iya samun Yana iya yiwuwa haka ɗin.
Eh.
Amma cikin ibadodi akwai ahammu, akwai muhimmi.
Sosai sosai. Cewa ya kuma ma ƙarin bayani, misali in ma an ɗauki waɗannan ibadoji da aka ce bacci ko cin abinci, to ai cikin ibadojin akwai muhimmu, akwai ahammu, akwai wanda yake yana da daraja, to akwai kuma wanda ya fi daraja. To kaga bacci bai ciki, tunda wannan ya sa wasu saboda tunanin wannan lahiran suka hana idanunsu bacci. Ai nan mun yi magana, akwai wanda Imamu Muslim ko Imamu Nawawi duk an yi magana kansu, aka ce akwai wanda sai da ya yi shekara 2 bai runtsa, bai jikin shi bai taba ƙasa ba saboda bacci. Na ga ƙaƙa, to ga ƙaƙa wannan Ata bin Abi Rabah, Ata bin Abi Rabah shi sai da ya shekara 20 ma bai kwanta ba. Daure ka gane ma, shekara 20 ya yi jikin shi bai taba ƙasa ba, sai dai ya tsugunna ko ya zauna in ta ɓaci kenan, mutum zai jingina ne jikin littattafansa sai ya runtsa kaɗan ya bacci. Akwai wanda ya shiga cikin harami ma ya wata guda bai bacci ba, kuma ya ta dawafi. In kawai gama abin nan ba, aka ce ya kake kai bacci, ya ce in ya gaji ne ya baccin ya damai, sai ya tsaya tsakanin Safa da Marwa, inda ya zo in baro can sai ya tsugunna wani wuri ya shiru zuwa wani lokaci sai ya tashi ya ci gaba. Ku ɗan daure ku gane waɗannan duka suna nan, ba wani abu ba ne sabo balle mutum ya ce wuri na ya ji. Yana nan cikin Uluwul Himma da muka karanta duka nan. Kuma wannan Uluwul Himma ma da muke karanta ranar Asabar, insha Allah zai kawo wasu misalai masu ban mamaki cikin irin waɗannan. Abu ne sananne wurin magabata, ba abu ba ne sabo.
Wataƙila mu muna jin shi ne sabo, amma su a magabata ba sabo ba ne. Imam Abu Hanifa lokacin da ya bar duniya, ya aka yi magana? Aka ce shekara 30 ga ba bacci ga azumi. Wani kuma aka ce ga shi shi bayan ma jikin shi ya yi kanta. Ga su nan da yawa an yi maganganu a kansu. Da aka zo mai wanka aka ce Allah ya ji kanshi. Shi wanda ke mai wanka ya ce yau sanin shi shekara shi 30 kenan ya san shi baya bacci, kuma sannan yana azumi ko da yaushe. An yi su kuma duk inda muke nema nan suke nema. Kuma ma ga wancan kisan da muka ba da na Imam Ahmad, na abun nan al-Mubarakafuri, da ya ba da bayanin cewa Imam Ahmad ai cewa ya tafi wani gari ko ya je garin, masallacin garin su ba sa yadda kwana cikin masallacinsu. Yana zaune a cikin masallaci, mai koran mai sharan masallaci ya zo ce mashi ya fita. Ya ce ni bako ne. Ya ce ba a kwana a cikin masallacinmu. Ya ce to shi ke ya fita daga cikin masallaci, ya dawo haraban masallaci. Ya biyo shi nan ma ya ce ba a kwana a cikin haraban masallaci. Ce ba yaro, ka ƙyale ni, ba abin da zan yi, matafiyi ne, ina da guzuri na, ina da komai. Ce ina da ya matsa masa kawai sai ya kama kafar shi ya ja shi giriri ya fitar da shi daga cikin masallaci, bai san waye shi ba. Shi kuma mai sai da bread, mai yin bread, ya ga an jawo dattijo da kafa haka aka jawo shi aka fito da shi, ya zo ya ce haba, irin wannan dattijo a ce za ka ja mashi kafa da kafa ma ka ja shi? Ya ce to ai doka ce ba kwana masallaci. Ya ce mashi in ba damuwa ka zo ka kwana a cikin shagona, ni ina sana'a, ina aikin biredi na, kai kuma ka samu wurin kwana. Ya ba shi kujera ko benci ya ce zauna, bai ce mashi ya kwanta ba. Ya ɗauko biredi ya ba shi, ya ce alhamdulillah, yana da guzurinsa, bai cin kyautan mutane sai wanda ya sani. Saboda haka da aka zo ya ga dare ya yi, shi ya yi shiru yana ta tunani, ya ɗauka ma bacci yake, shi kuma yana ta aikin biredin shi yana ta tasbihi. Ka kalla, yana aikin biredin yana tasbihi shi ma har gari ya waye. Aka kira sallah, ya taɓa shi ya ce an kira sallah. Ya ce ina je ina ma jin abin da kake yi, na ji ka kana ta tasbihi tun sadda na shigo wurin nan na tarar da kai ba abin da kake, kana aikin biredin ka amma kana ta tasbihi. Ba hira suka yi ta yi ba. Sai ya ce mashi yaya aka ka iya wannan? Ya ce gaskiya ya saba da shi ne saboda tun yana yaro mahaifiyarsa ta koya masa. A nan ciki za mu ga maganan tarbiyyantar da yaro akan abu mai kyau. Mamansa ne ta tarbiyyantar da shi akan tasbihi tun yana yaro, shi yasa na saba da shi, yadda bani gajiya da lumfashi haka bani gajiya da tasbihi ne haka yake. To mu kuwa fa auna mu. Sai ya ce masa to menene fa'idojin da ka samu daga wannan dalilin wannan tasbihi da kake? Ya ce tun da ya fara wannan da ya tashi shi bai taɓa neman wani abu wurin Allah ba face ya samu, saura abu ɗaya ne kawai. Amma ya roƙi Allah, duk abin da ya roƙi Allah ta dalilin tasbihi ɗin nan da yake da istighfari yana samu, sai abu ɗaya ne har yanzu bai samu ba. Ya ce menene abu ɗayan da baka samu ba? Ya ce Imamu Ahmad nake so Allah ya sa in gani kafin in bar duniya. Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a shine har yanzu Allah bai hore man na gan shi ba. Sai sun koyar da kai ta kuka. Ya ce wanda kake addu'an nan yau Allah ya sha addu'a ka, ni ne wanda suke ce ma Imam Ahmad bin Hanbal, gani a cikin shagonka. Ya rungume shi ta kuka. To auna abun yadda abun yake tafiya. Saboda haka kuma sannan ku tuna fa da maganan da muka yi jiya, takaitaccen magana ce, amma fa malamin nan da yake ba yaron nan shawara, Imamul Ghazali, shawaran nan ta jiya, da za mu riƙe wannan shawara wataƙila da ta taimake mu. Tunda ya gaya masa ya ce wanda duk yake da hankali yake da tunani kuma bai so ya nadama a lahira, to zai tsaya ya ga cewa ba zai bari wani lokacin shi ya riƙa tafiya duk wata awa ɗaya ta wuce masa a banza ba a kan abin da aka halitta shi saboda shi bai bari ta wuce a banza. Ya ce in ko mutum ya kai shekara 40 bai bambanta ba, kyawawan ayyukansa ba su rinjayi sharrinsa ba, to ya yi shirin zaman gidan wuta. Shi ne abin da muka faɗi jiya ko? Imamu Ghazali yake gaya masa, ya ce in mutum ya shekara 40 har ya bari ya kai shekara 40 sannan kyawawan ayyukansa ba su rinjayi sharrinsa ba, to falyatajahhaz, ya ce falyatajahhaz ila nar, to ya tanajin shirin zaman gidan wuta kawai. Alaman shi in bai sa abu dan wuta ne. Saboda haka mu auna waɗannan abubuwan ya jama'a, mu riƙa kallon su da idon basira. Lokacin da kake da sauran dama, sadda kake abun nan, shan ne ake cewa ittihazul fursa.
Mutum ya samu ya amfani da damar da yake da ita qabla fawatil awan, tun kafin dama ta sulle ma mutum. In ta riga ta sulle, ba ta dawowa. Kamar yadda ka san yanzu ƙuruciya ta sulle ma, ba za ka ƙara komawa yaro ba abadan. To kama haka ne dama in ta sulle ma, in baka yi sa ba za ta dawo ba. Laita shababa ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu. Ina ma da ƙuruciya za ta dawo wata rana saboda in nuna mata abin da na gane bayan na yi hurhura. Za ta dawo? Abadan sarmadi, ba za ta dawo ba. To kafin mutum wannan daman ta kuce masa, ya san abin da zai yi. Ina fata ya fito. To shine almabhasu thalith nan aka ce italatul umri bil a'malil jari, ay jari, ay thawabuha, ay ila ma ba'da al mamat. Wato nan yanzu za mu ƙara shiga wani kaso ne na uku, shine yanda mutum zai tsawaita rayuwarsa ta hanyar yin ayyuka aljari thawabuha, wanda ladanta tana gudana, ko aljariya thawabuha, wanda ladansu yana gudana ila ma ba'dal mamati, har zuwa bayan mutum ya mutu, sannan kuma ayyukan ladarsu ta riƙa gudana. Wa yadhummu arba'ata furu'. Wannan babi ya tattaro reshe har guda huɗu wanda za a yi magana duk ɗaya daga cikin waɗannan. Wannan ba ko shakka ba a yi saɓani ba akan cewa idan mutum ya mutu, ladarsa ya gina su lokacin yana raye ko ya aikata su lokacin da yake raye, to ko bayan ya mutu ladar za ta riƙa bin shi zuwa kabarinsa. Alfarul awwal shine almautu fi ribat, mutumin da ya mutu wajen dako, mutum ya koma yana zaman dako, ko dai hissan aw ma'anawi, ko dai ya zama kai tsaye mutum yana bayan gari yana tsaro, yana dako, yana tare kafofin da kafirai za su shigo su ci mutuncin musulunci da musulmai. Wannan babban aiki ne. Wa imma kuma ɗayan wanda aka yi mana magana, zama akan jiran wata sallah zuwa wata sallah, tunda shi mana daga cikin ribat, yadda mutum zai zauna a cikin masallaci imma bayan magriba zuwa sallar isha'i. Wannan aka ce zalikumur ribat fa zalikumur ribat, shi kanshi wannan zaman dako ne. Kowa yana da abin da ke gaban shi, yana da abin da zai yi. Ka baro waɗannan abubuwan ka zo ka zauna a cikin masallaci kana wannan, to kayi babba. Ai ina jin shine abu shida da muka lissafa ran nan da muka zo muna wani ɗan tambihi, aka ce abu shida idan mutum ya tsare su a rayuwarsa. Alan guburo shi bai zo ba, shi ya ce ran nan sai na maimaita na ki, ga shi za maimaita baya nan. Ya zo? Ina ya tafi Abuja dai, ya tafi Abuja, ya zo ka gaya mai. Aka ce na farko shine ka yi ƙoƙari ka riƙa karanta ko da ayoyi 10 ne na ƙur'ani, kana haddace su kullum. Idan baka iya baka koya, in ka iya yi ƙoƙarin haddace su kullum, kai ta yin haka nan, ƙaranci aya 10. Na biyu shine mutum ya riƙa yin ƙoƙari yana yin azkar na safe da na marece. Safiya tana farawa bayan salatul fajri, yammaci yana farawa bayan sallar la'asar. Wannan bukuratan wa asila, bukura bayan sallar asuba, asil bayan sallar la'asar, kamar yadda Shekul Islam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ya bayyana cikin littafinsa Alwabilus Sayyib. Sai da ya bayani yaushe ne lokacin da ake fara azkar na safe, ce bayan sallar asuba, sannan kuma waɗannan su kuma bayan sallar la'asar. Bukura bayan sallar asuba, asil bayan sallar la'asar, bukuratan wa asila. Ya fito? Sannan ya ce na uku, ya zama kana da kaso ko da ƙaranci raka'a biyu ne cikin dare kafin alfijir ya fito, ya zama ka samu mafi ƙarancin sallah raka'a biyu cikin dare kayi, a yayin da wasu na bacci, mugaye na bacci, kai kuma ka tashi lokacin nan kana kai kuka wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, bukatunka na duniya da na lahira. Wannan yana daga lokaci da ake girmamawa. Ta tajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Bayan Allah na kirki, ta tajafa junubuhum anil madaji', jikinsu yana nisanta wurin kwanciya cikin dare, yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna kiran ubangijinsu tabaraka wa ta'ala, suna tsoro suna fata. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan kuma daga cikin abin da aka azurta su suna ciyarwa su ba da. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, Waɗannan su ne wanda ba wata rai da ta san abin da Allah ya ɓoye masu. Min qurrati a'yunin, wanda za su gani su ji daɗi ranar lahira. Jaza'an bima kanu ya'malun. Wannan sakamakon abin da suka aikata ne. Muna roƙon Allah ka samu cikin su. Wannan shine abu na nawa? Na uku. Abu na huɗu, aka ce ka yi ƙoƙari ko ki yi ƙoƙari ya kasance ƙaranci duk sati mutum yana da awa 2 ko sama da awa 2 da yake zuwa makaranta, yana zuwa inda ake cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Ko ka je a matsayin mai koyo, ko kuma ka kira wasu a matsayin ku koya, ka koya masu. To dole ne wannan ka yi ƙoƙari ya zama kana da wannan a lokacin da abin nan ɗinka. Saboda haka in mutum ya ga gwargwadon hali, Allah ya sa ɗan samu wani abin da zai gaya ma mutane, to ya gaya masu, ko shi bai je makarantan ba. Kuma da ka fara gaya masu da ka je makaranta, in ma ma'anawi wa in ma hissi. Domin lokacin da kake karantar da mutane, kai ma dole sai ka riƙa karatu. In ba ka wata rana sai a ƙure ka, sai naka yi ƙari, kai ta basu, kai baka ƙarowa. To dole ne. To in ko za ka ƙara, ko dai ka samu malami kai tsaye, ko ka samu littafin malami kana karanta kana fahimta, dole duk wannan makaranta sunansu. Akwai ma ranar da abin zai rikice a littafin, wataƙila dole sai ka koma wurin malamin ka tushe, ka je ka ƙara nemo wata matsala da ta shige ma. Dole ne wannan, dole ne. Ba wai mutum in yana ganin dama ba ne ya riƙa zuwa makaranta, sai dai kuma kawai shine ba mu ce dole sai ka zo nan ba. Ka zaɓi duk inda ka ga za ka je ka riƙa zuwa makaranta. In ba haka ba sai ka yi kuka ranar da za ka mutu ko kuma kafin ka mutu. Duk mutumin da bai karatu kwata-kwata, yana ta shargallansa kawai a duniya, in neman duniya ne yana ta yi, amma baya iya zuwa makaranta, bai iya cire awa 2 ko awa 4 a sati wanda kawai ya bada su ne saboda ya je wurin da za a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wallahi sai ya yi nadama lokacin da zai bar duniya. Abu nawa? Hudu ko? Na shida shine mutum, na biyar, a huɗu ai aka ce an haɗi. Na biyar shine mutum ya zauna bayan sallah asuba. Ko ba kullum ba, za mu gan shi, mun yi maganan shi can baya. Ko dai a zama kullum kana iya zama bayan an yi sallah asuba har sai rana ta hudo, kai sallah karanci raka'a biyu sannan ka tafi. Ko kuma ya zama in abu ya yi ma yawa a sati kana samu sau ɗaya, ko in abu ya ƙara rincaɓe ma kana neman duniya sosai, to ka yi a wata sau ɗaya. Ko kuma in abin ya ƙara rincaɓewa ka shiga cikin abun nan sosai, to a shekara sau ɗaya. In ko ya gagara, to a zama a rayuwarka sau ɗaya ka taɓa yi, ka taɓa zama a cikin masallaci har rana ta huɗu. Domin ba kowa ne nan zai samu dama ba, duk da muna roƙon Allah ya sa kowa ya samu dama, amma ba ko yanzu da za a yi magana nan ba kowa ya je aikin haji ba, ba mamaki ma waɗanda ba su je ba su fi wanda suka je yawa. To amma an ce ma ga wani abu da za ka yi wanda in ka zauna ka yi, kai zauna kai ta azkar, kai ta tasbihi, ka tashi kai sallah raka'a biyu, za a baka ladan kayi hajji da umra cikakku, cikakku, cikakku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai maimaita maganan nan so uku saboda kowa ya ji kuma ya riƙe tabbatar da maganan nan haka take. To yanzu mutum da ya ga kuɗi aka ce zai je aikin hajji, ai zai ta murna. To ga baka samu kuɗin ba, ga kuma abin da aka baka, maimakon kai ma kada kai bakin cikin baka taba zuwa aikin hajji ba, to me matsala? Kuma dama an ce walillahi ala nasi hijjul bait liman istata'a ilaihi sabila. Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta ma mutane su ziyarci wannan ɗaki mai albarka mai alfarma ga wanda ya samu ikon zuwa. To kai baka samu ikon zuwa ba, baka da kuɗi ko baka da dama, ko ga kuɗin yanzu an samu matsala ta duniya ta jagalgala abubuwa, to ba sai ka riƙa yin waɗannan ba. Kuma ga ranar Juma'a an bada, ka je masallacin Juma'a da wuri, ka bi ka'idojin da aka ce ma ka bi na ranar Juma'a, shi ma aka ce za a baka lada kaman ka je aikin haji. Amma duk da haka mutanen mu kunnen uwar shegu ma suke yi, ba wai kunnen ba su ji ba, ya wuce ba su ji ba, kawai kunnen uwar shegu suke da waɗannan maganganu. A kwana gaya masu ba za su lura ba sai ranar mutuwa ta yi, sannan mutum ya nadaman da ba ta da amfani. Mutum bai aikin komi, ya bari kawai tafi masallaci da wuri, sai ki ya zaman sa gida ya ta labarin banza, ko ya zaman shi kan hanya bakin titi, ba abin da ya damai. Har ma in ya ga masu zuwa masallacin ya masu izgili, saboda shi ya zama munhamik fi dalal. Saura ɗaya ko? Na ɗaya, na shida kenan, shine zama bayan magariba. Mutum ya zauna bayan an yi sallar magariba a cikin masallaci, duk abin da ke gabanka Rana ta riga ta faɗi, ka sallama ka haƙura. In kana da wani kaso sauya da daddare zai zo, zai zo, amma bayan rana ta faɗi to ka sallama kawai ka ƙyale, ka koma cikin masallaci ka zauna kana ambaton Allah bayan magariba har zuwa sallar isha'i. Waɗannan su ne abubuwa shida. Kuma in ba ku manta ba, lokacin da muka karanta Nida'atur Rahman li Iman na Sheikh Aljazairi rahimahullahu ta'ala, sai da yayi wasiya ma ya ce, ‘ya'yana, ina kiran ku duk inda kake a duniya, lokacin da magariba ta yi ka bar duk abin da kake, sadda aka kada ƙararrawa an tashi daga aikin duniya, kai kuma ka je kai amfani da wannan dama kai aikin lahira, ka bar duk abin da kake ka shige cikin masallaci, a yi sallar magariba da kai, a yi sallar isha'i da kai, inda hali ka tafi kai da iyalanka duka, kowa yana cikin masallaci. To mu na yanzu su ba sa zuwa masallacin, matan an ba su dama. Yanzu ku waiwaya ku kalli su yawansu, kuma nan ai ba iyakarsu kenan ba cikin unguwa. Kun ga yawan waɗanda suka zo nan, suna can suna kallon dare 90. Za ku gane dare 90 ranar da kuka shiga alkabari. Kwana 90 ne ko dare 90? Oho, ni ban san shi ba. Kwana 90 to. Kwana 90. Ai dare ne wannan, ba kwana ba. Dare 90 ne, ba kwana 90 ba, dare ne. Saboda duhu ne suke shigar da kwakwalwarsu, duhu ne suke shigar da zuciyarsu akan wannan aikin banzan mutum ya ba zuwa masallaci, ya daina jin karatu, ya koma yana kallon kwana 90. Ba kwana ba ne, dare ne. Wannan dare 90 ne. Ya ɗan fito? Waɗannan su ne abu shida. Mun maimaita su miraran wa tikraran, kuma waɗannan su ne abun nan ɗinsu. A cikin waɗannan duk lokutan da aka ce a zauna, to dan ai abu uku ne mafi akthariya. Wannan abun uku da Ibnul Qayyim ya ce wannan su ne qutubu rihal hayatin muslim, su ne kawai gadon baya ko turken rayuwar mutum musulmi, shine ka zauna saboda waɗannan abu uku, domin su ne abin da aka ce musulmi ko musulma hanyar tsira. Na farko, ambaton Allah ne, kana tasbihi ne ko kina tasbihi ne ko mai mutum. Na biyu shine mutum yana tilawan Alkur'ani. Na uku, addu'a. Mutum ya koma yana addu'a, yana roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala alkhairin duniya da na lahira. Shikenan, mutum ya wannan ya gama. Waɗannan abun uku su ne mutum zai ta yi a wannan lokacin zaman da aka yi magana duka. Ya fito? Wa alaikum salam.
Game da zuwa sallar Juma'a da wuri, ga wani garaɓasa gwamnatin jiha ta mai da kwanakin aiki.
Na?
Game da zuwa sallar Juma'a da wuri.
Eh.
Yanzu ma'aikata sun samu wani bonus, inda gwamnatin jiha daga yau ta mai da kwanakin aiki kwana 4.
Kwana 4.
Daga Litinin zuwa Alhamis.
Eh, ita wannan jihar. Juma'a ta zama ba aiki. Kowa ya zaman shi gida. Ku ba za su ji wannan garaɓasan ba. Wani kawai garaɓasan kallo zai yi.
Banda ticoci da Banda malaman.
Eh? A'a, kada a yi sharhin abun kawai, mu ƙyale, ba komi. Banda ticoci da likitoci kace ko? To, a yanzu ma kaga za a fara gardama. Kawai abin da kawai yanzu mun ji saƙon. Amma matsalan ai za su yi amfani da daman ne ma? Ranar Juma'a da aka ce ɗin yanzu wani in ya zauna wannan ranar, duk da haka in ka riƙa lura, in an je masallaci ka ga mutum nawa suka zuwa makare. Wani wannan daman da aka ba da, in ya kwanta tun da safe kuma sai ƙarfe 1 ya tashi ya ta bacci tun da ya san ba aiki. Sannan kuma wani ya zauna kallo shi zai ta yi a gida har zuwa wannan lokacin. Ai ba wai damar ce dama babu ba, dama gwamnatin ma akwai abin da gwamnati ba ta fitowa ta faɗe shi kai tsaye, amma kuma ta yi ma abin da nake so in ce, ya sakin mai yau, sakin talala ko yauwa, an sakan ma talala, ba a matsa ma ba, da kai kana da wayo za ka yi, ba wanda zai tambaye ka me yasa ka yi. Amma ba ta fito ta yi declaring ɗin shi a doka kamar haka ba misali. Amma akwai ma'aikatun da da yawa mutum yana aiki wurin ran Juma'a dan ya tafi 11 ko 12, ba wanda zai tambaye me yasa. Da an ce Juma'a ce kawai duk musulmai za su yi tafiya masallaci, ba za su dawo ran Monday a ce ya aka yi ba kwanan ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ai da gangan ne, gwamnati tana sane, amma an ƙyale mutane ne don su yi amfani da wannan daman. To amma suna amfani da daman sai ƙarya. Har wani ai ta gardama da shi ma ya za a yi wanka, ya ce shi bai san yadda za a yi wanka ba tun da yana wanka tun da safe. Bayan kuma an ƙyale shi a wurin aikin. Ko kuɗin mota zai kashe ya koma gida ya ƙara yin wankan in sai ya koma gida tun da an ba shi dama, me in ya kashe kuɗin motan ya koma gida ya wanka tun da in yana tunanin abin da zai samu.
To amma babu, sai ya kalli kuɗin da zai kashe, amma wayarsa bai kallon nawa za ta ci kuma a wata. Ya ɗan fito ko? Alfar'u thalith tarbiyatul walad ala salah, shine mutum a alfar'u Thani as-sadaqatul jariya, sadaka mai gudana. Mutum ya riƙa yin sadaka mai gudana wadda za a yi amfani da abin da mutum ya sa bayan ran mutum abu ya ta tafiya. Sadakar da ka ɗauka da kanka ka yi ba ta yin kama da sadakar da wani ya ma in bayan baka nan, ko shi wane ne. Wasu ba saɓani suke yi ma, in ba ɗanka ya yi ma ba ma ba za ta ma je ba. Za mu zo mai karatu ran Talata insha Allah akan wannan, mu ji shi ma wannan rikicin da aka yi maganganu da yawa a kai. Duk da wasu na ganin in kuka yi zamantakewa da wani ya ji daɗin zamantakewa da kai, yau ya gane kai mai alkhairi ne ko kuna yi tare, sai ya ɗauka ya ce ga na shi ga naka. Wasu na ganin za ta kai domin kai kai aikin da ya sa ya ma sadakan, ai kai ka zauna da shi kuka ji daɗin zama, to shi ma cikin aikin ka ne ai ko kamar haka mai aqidatu abun nan dai Tahawiyya yayi magana kai cewa ana samun amfani da wannan, kamar yadda addu'o'in da wasu ke mana bayan mun mutu ai ba aikin mu ba ne, amma kuma su ne mana addu'o'in kuma Allah ga dama ya karɓa kuma ya gafara, ai shi ma ba aikin mu ba ne ko. Saboda aka mu daina dunkula abin akan wani, sai kaga kaman so yake yi. Duk yadda kai ma mutane ba su niyya yi ba, ba za su yi ba. Wai dan ka ce ma mutane idan mutum ya mutu bai yi sadaka da kanshi ba, duk wanda ya mai shi ba zai mai ba, ba zai sa in bai niyya yi ba zai yi ba har yanzu. To kawai ka gaya mutane yayin da karatun yake, wanda Allah ya sa ya sa a wancan ita tafi, wanda bai wancan ba kuma abun nan ne. Domin in an ce ba za a karɓi wancan ba, ai ɗaukar kuɗi bai kai kuma mu da za mu zo bayan baka nan ba mu ɗaga hannu mu ce Allahumma ighfir lahu warhamhu, abinda muka ba da bai fi kuɗi ba. To amma kuma shi ana ansa ai. Sau da aka wannan saɓani ne na malamai, kada a dunkule shi a wuri ɗaya ce kwata-kwata ba zai yi ba. Akwai wanda ba su ce kwata-kwatan ba. To tunda ko an buɗa mana ƙofa, mu ba ƙofar nan buɗe, kada mu kulle ta gaba ɗaya mu matse abin da aka buɗe da. Ya fito ko? Za mu yi magana kansu insha Allah nan gaba da dalilan da malaman suka kawo duka, amma ba a cikin wannan littafin ba, sai dai mutum ya zo ran Talata. Ai ran yaushe ne ma? Ran Lahadi ne ashe. Shine littafin yana nan aje shi, ya daɗe yana nan. Bayan Alminzar aka ce shi za a karanta. Wannan alkawari muka insha Allah ta'ala za mu karanta shi, kuma Minzar din ya kusa zuwa ƙarshe ko? Sai alfar'u thalith tarbiyatul walad ala salah. Mutum ya tarbiyantar da ɗansa ko ɗiyarsa. Nan walad ismul jinsi ne, ya haɗa mace ya haɗa namiji. Idan Allah ya taimaki mutum ya samu ya tarbiyantar da ɗan shi akan yin daidai, ɗan nan ya ci gaba da yin daidai, to wannan ayyuka za su dinga isan ma mutum cikin kabari. Musamman 'ya'ya mata, su kam tarbiyyantar da su ma kawai in Allah ya azurta mutum da 'ya'ya biyu mata zuwa 'ya'ya mata uku, an ce idan ya tarbiyyantar da su har suka shiga gidan aurensu babu wata matsala, wannan sun zama mashi katanga wajen shiga wuta. Da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce wasu ma sun da sun ce ɗaya ma da an ce ɗaya, domin tarbiyyar ɗiya mace to abu ne mai daraja wurin Allah tabaraka wa ta'ala. A batta ta rayu, kada a kashe ta, kamar yadda mata yanzu su da kansu ma suna kashe ƴan uwansu. Wai uwa mace a ce wai ba ta son ɗiya mace ta kashe ta wai saboda duniya. Wai in an ba ta ɗiya mace aka yi scanning ta gani sai ta ce wai ita an ba ta rabi, da aka yi ta ba ta son rabi, guda take so. Rabi ita ce ɗiya mace, guda shine ɗa namiji. Saboda kawai wai su za su ɗauki, ita rabi take ɗauka wajen gado, shi kuma namiji guda yake ɗauka wajen gado. Don haka sai suka yi mata yare, ita mace ita ce rabi, shi namiji shine duk guda. Saboda haka in aka ganta sai a ce a kashe ta, rabi ce ita. Fala haula wala quwwata illa billah. Wannan mummunan masifa ce. To me bambancin ta da jahiliyan farko da suke turbuɗe yaya matan? Kawai ɗa ko ɗiya abin da mutum zai roƙa Allah ya bashi mai albarka. Baka sani ba, in dai maganan duniya ce kake yi, ba mamaki ka gama wataƙila ɗan namijin ne ma zai taimake ka, mai macen ce za ta taimake ka ba namiji ba. Yau ɗin nan sai da na ga wani karatu da aka sa na Professor Sheikh Aliyu Isa Pantami, yana magana yana cewa a cikin karatun ya ce sai da ya rantse ya ce ɗa ne ya samu mamansa ya kifa mata mari, kuma ya kifa mata mari ne wai don suna gardama da matar shi. Ɗan ya kifa ma mamansa mari saboda matarsa, wai suna gardama. Ya ce ma matan ta yi shuru, sai ita kuma matan ta ƙi yin shuru. Ya ce ma mama ke ki shuru, Ita mama kuma ta ƙi yin shiru, sai ya rasa inda zai kai marinsa, sai ya samu maman ya kifa mata mari. Wai saboda wai ita ya ce ta yi shiru, ba ta yi shiru ba. Ku auna fa wannan magana. Ana gar yanzu inda muna da mutunci, har ma matarka tana da izinin gabanka ta yi gardama da mahaifiyarka. Amma wai ta yi gardama da maman, matan ke gardama da mahaifiyar mijin. Ya ce ma matan yi shiru, ita kuma ba ta yi shiru ba, kuma ita bai mare ta ba, ita da ta ƙi yin shiru. Amma da mamansa ya ce ma mama, ke ma yi shiru mama, mama ta ƙi, sai ya tashi ya kifa maman da mari. Ku auna wannan magana fa, kamar hikaya, kamar kai ka ce tatsuniya. Kuma ita maman da yake mama ce, ka la haula wala quwwata illa billah, sai ta ce ita ba abin da ya mata zafi wajen marin nan da ya mare ta gaban kishiyarta, inda daga shi sai ita ne ya sa ta a ɗaki ma ya mata duka, da ba wanda zai ji, tunda ɗanta ne, za ta rufa masa asiri. Na gaban surukanta ko? So surukanta? To ni ku dai, ku dai, ku dai. To wannan kuma sai dai ku gardama mutum da ni ma na ji. Ku ɗau dai duk wanda kuka ga dama tun da kun ji kuma, amma ni ba haka na ji ba. Ta ku dai ɗauko ne, ko dai ko ma dai gaban wa aka mare ta, ba dai an mare ta ba. To ita dai ta ce inda ba, to mu dunkule mana saboda kada mu yi saɓani, inda ba gaban wasu aka mare ta ba, da daga shi sai ita ne ya sa ta ɗaki mata duka, ba gaban kowa ba, yadda aka gani. To ba yanzu an warware gardama ba? Kowane ne wani. Ta ce inda daga shi sai ita ne ya doke ta a ɗaki ma ya sa ta a ɗaki ya mata duka, to ita da za ta rufa mai asiri, ba za ta bari wani ya ji ba, saboda ɗanta ne. In ta fitar da wannan abu, mutuncin shi ba zai zube. Ka ji Malam Sani?
Malam, ko ta rawa, ai Allah ya gani.
To wai ma dai in ta yafe. Ba da kunan muka karanta wanda ya taɓa tura maman shi cikin tanda ba? Ta mutu a cikin tandan. Aka ce shekara 40 yana roƙon Allah ya gafarta mai, Allah ya ce ba zai gafarta mai ba. Aka zo sai daga ƙarshe aka ce Allah ya gafarta mai, amma ranar lahira za a zo da shi a ɗaɗɗaure, za a kai shi wuta. Ko maman ta gani, sai ta zo ta ce ita in dai saboda ita ne za a kai shi wuta, a kwance shi, ta yafe. Allah ya ce a'a, ya riga ya yi rantsuwa, duk wanda ya sha kayan maye sannan ya kashe wani mumini ko mumina, balle ma mutumin da ya kashe uwarsa irin shi yadda ya yi, ya ce Allah ya ce na yi rantsuwa ko Annabi Ibrahim ne haka, wallahi sai na kai shi wuta ya kwana 3. Saboda aka wuce da shi wuta, ko da kika yafe sai ya shiga wuta. To ku auna kuma ku ga irin yadda muke fama da waɗannan matsalolin. Mun taɓa karantawa wani shi kuɗi ma aka ba shi ya yanko hantan maman ko menene ma, nan ma na san za mu yi gardama. To ya yanko wani abu na jikin maman ya tafi, ya je yana gudu ya kai inda za a ba shi kuɗi, ya tuntuɓe ya faɗi. Da ya faɗi kawai sai ya ji sautin maman tana cewa, ya waladi, ya habibi, ya ɗana, ya masoyina, ina fata da ka faɗi baka ji ciwo ba. Shi ne ya ɗauko abin da ya kashe maman zai caka ma kanshi. Ta ce, ya waladi, ya masoyina, kada ka kashe ni sau biyu. In ka kashe kanka ka ƙara kashe ni ne, ni ka kashe ni a farko, yanzu kuma in ka kashe kanka to mun an yi mutuwa biyu. Saboda haka kai ka rayu, tun da ni ka kashe ni, kai na fi so ka rayu. To kuma wannan zamanin ne, wani lokacin ka tsaya ka kalli wani abu za ka yi nadama, ka ce oh, kana nadama da Allah Tabaraka wa Ta'ala bai sanar da kai wasu ilmomi ba yanda za ka samu ka ce ka kyautata wa mahaifanka lokacin da suke raye. Wani lokaci kuma in ka samu wani wurin sai ka ce ka kuma gode ma Allah wanda ya sa kuka rabu da iyayen kafin masifar wannan zamanin ba ta zo ba, ta yadda mutum zai cire hannunsa, wannan hannun nan, ya kalli idon mahaifiyarsa ya kifa mata mari. Akwai masifar da ta wuce wannan? Wannan ko saboda shi kadai masifa sai ta same mu. Ko kun ga malamin da ya faɗa abin sai ya ce ba a daɗe ba ita uwar ta mutu, shi ma ya mutu, matar ta mutu. To mu gara da ya mutu fa, saboda in wannan yana rayuwa cikin mu sai masifa ta same mu ko saboda shi. Bai fito ba, tunda wancan da muka yi na tandan nan, ai duk wanda ya je wurin mutumin ya tadda shi cikin wannan kagon, in ya ji abin da ya faɗi ba tashi yake ruga da gudu ba, ya ce kai zama da kai zai sa mutum ya samu masifa, don haka bari mu ruga. Har sai da aka zo ƙarshe Malik bin Dinar shi ma ya tashi ya gudun, Shine Allah ya sa ta dalilin shi, shi kuma aka karɓi tubar shi bayan ya taya shi addu'a, ya taya shi roƙon Allah, ya yi mafarki cewa ya dawo wurinsa ya zo ya gaya masa Allah ya karɓi tubarsa. Bayan shekara 40 yana ihu yana kuka, hannun da ya marin ko ya tunkuɗa maman ya huda nan ya sagale shi, ya ce ba zai ƙara amfani da shi ba, ya sadaukar da dukiyar shi, ya yanta bayi, ya yanta duka abin da kake tunani za a yi na gabatarwa ya tuba. Sannan ya liƙe ma ɗakin Allah shekara 40 yana zuwa aikin hajji, amma ba karɓi tubarsa ba saboda yadda ya ci mutuncin mahaifiyarsa. Ni ka ce?
Na shiga wani gida ko sati ba sai na ji muryar wani yaro na cewa gaskiya ni kin sa ni na shigo gidan yake ta kallo, na ce matar da waye yake ɗanta ne malam, Allah ta ce da ni yake.
To saura ka ɗan fara duka cewa ya shiga wani gida sai ya ji ɗan ya ji ana hayaniya a gidan wani ɗan yana cewa gaskiya ke kin sa wai ta sa mai ido, ko yaushe tana sa mai ido. Shine ya tambaya ya ce wace ce da waye aka ce da mamansa ne yake, ita ce ta sa mai ido. To kaga daga nan ba sai duka ban ta ci gaba da sa mai ido. To ga wanda ma yi maman duka shi saboda ya dawo filin ƙwallo ya ce mata ya bata doka kullum ya tafi buga ƙwallo ya dawo, kafin ya dawo ka'ida ta gama abinci, ranan bata gama ba ya sa icen wuta ya dinga tiƙa mata har ta mutu. Alfar'ur rabi, wato ɓangare reshe na huɗu shine ta'lim, ay arrabi at-ta'lim shine karantarwa, ba irin na yan shiya ba, amma at-ta'lim a karantar da mutane ala sunna, ala alkitabi was sunna, wannan shine abun nan, ba ta'alimi na yan shiya ba. Akwai amma mutane inda za su riƙa yawo bisa titi suna tattaki, daga nan kuma ai muta'a, ba shi muke nufi ba. Al-mabhasu thalith italatul umr bil a'mal al jari thawabuha, shine da ayyuka wanda ladansa za su riƙa gudana ila ma ba'da al mamat. Inna mimma sabaqa dhikruhu min a'mal, yana daga cikin abin da muka riga muka ambato na aikace aikace, alarragami min azimi thawabiha, duk da cewa suna da manya-manyan lada mun ambace su baya. Akwai abubuwa da aka lissafo, ku lura da karatun sosai. Akwai abubuwa da mun riga mun faɗe su nan baya, suna da lada duk da cewa suna da manya-manyan lada, amma suna da matsala ɗaya. Matsalar nan shine radda ka mutu ba wanda zai masu ba sun tsaya ba. Idan istighfari kake, in wannan tasbihin kake, in cewa kake Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat kamar yadda muka magana, to yau ka mutuwa sai ci gaba da yi ma, kaga sun tsaya ko? In ka yi ka samu ladan zama da za ka yi bayan an yi sallah asuba, ko zama da za ka yi bayan an yi sallar magariba, in ka mutuwa zai ci ma gaba da zaman? Babu ko? To tun da ko waɗancan akwai waɗanda suke tsayawa in bayan ka mutu, to ya kamata kuma mai magana kan waɗanda ba su tsayawa ko ka mutu. Kun gane latsafan? To shine nan ya kawo mana waɗanda in kana raye kana ta yi za ka yi ta samun ladarsu, to ranar da ka mutu fa, to in ka mutu kuma ya kamata ka ji waɗanda su kuma ka yi su amma za su bi ka a can. Shine abin da muke so mai magana. Illa anna hadha thawab sayanqatu bi mujarradi mauti sahibiha. Sai dai waɗannan abubuwa da muka faɗi ladarsu takan yanke da zaran mai aikata su ya mutu. Fala yumkinuhu an ya'mala bi hadhihi al-fada'il was sunan, ba zai samu dama ya aikata waɗannan abubuwa na falala da na sunnoni ba daga ranar da ya mutu sun tsaya. Li'annahu sayaqifu an salati wal jihadi wa qira'ati al-qur'ani wa tasbih wa talab al-ilmi wa qada'i hawaij an-nas wa nahwi dhalika min at-ta'ati. Domin ranan da mutum ya riga ya mutu to zai tsaya, abubuwa za su tsaya, wanda suka shafi sallah za su tsaya, wanda suka shafi jihadi za su tsaya, wanda suka shafi karatun Qur'ani za su tsaya, sannan tasbihi da neman ilimi da yake zuwa makaranta. A yanzu ga wuri nan muna ganin filin da wasu suka zauna kuma ba sa nan. Nan Malam Abubakar yake zama, nan kuma Alhaji Isa ke zama, kuma ba sa nan. Ga kuma inda wannan Rabiu yake zama kusa da inda yake zama, a yau ba sa nan, sun mutu suna makabarta. To yanzu ba shi kenan ba. To sauran ayyuka waɗanda aka yi waɗanda su kuma wannan abun nan ɗin suna. Idan ko ka tuno Aliyu, shi Aliyu ai can yake zama ma wajen tare da masu aiki wajen su Rais, shi ma yau baya nan. Dukkan su muna tare da su da nan cikin hattun can ma ana tare da su. Duk waɗanda na lissafo ma ɗin nan tun daga can unguwar shanu muka taho tare da su. Shi ko Rabi'u ma nan tun daga kasuwan sati, shi daga kasuwan sati ya biyo hannan, amma yau duk ba sa nan. Saboda haka in ɗalibin ilmi ne ko zama za su tsaya wata rana in shekara ta tafiya, shi ma mai maganan wata rana ma za a zo baya nan. To saboda haka waɗannan su ne wa qada'i hawaijin nas, da biyan bukatun mutane ma in kana yi sadda kake raye kana ta hidimomi. Na ba ku wani misali kwanaki, abun ban mamaki, wanda wannan abun Ina ta tunanin yadda za a yi ko in samu mutumin nan in masa magana ko in ƙyale shi. Ina ta kallon abin nan. Na gaya muku a gidan da nike yanzu, Anguwar Sarki, akwai wani gida kusa da wurin. Sunan ginin dama ashe haka aka yi mana. Ga muka zo kama gida, aka nuna mana ɗirka ɗirkan tankuna, ga sunan duk tankin ruwa ne. Ashe ba su da mabo, ashe san masu ake daga wani gida suka makalkala jikin nan suna ta ci. Yadda muka shiga muka gane ba ruwa. Ya zo kan titi shi ma ya ƙara sa wani famfon. Daga gidan mutum ɗaya ne yake ba kusan duk gidajen wuta, har gidan liman inda muke magana nan, limamin su Tambello, kusa da gidan duk ba to nan abu kada a ce ko rashin mutum abin nan ne, munasaba ce ta zo. Daga nan gida ake bamu ruwa duka. To ranan da ya tafiya, idan kawai muka ga ba ruwa, to da ya yi tafiya sai su kulle daga cikin gidan, ko yaransa ko wake kulle, oho. Amma ran da aka ga ba ruwa, to kawai dama za ka duba masallaci ba gan shi ba, to ya yi tafiya. Yana dawowa cikin dare da safe za ka ga ruwa. Saboda haka in ya daɗe bai tafiya ba, muna ambaliya da ruwa. In ya tafiya sai a ga ba ruwa. Yaran ke kullewa aka ce. Da wani gidan ma kusa da shi nan na ji shi wanda muka yi maganan tare da shi, wanda ya bani wannan labarin, classmate ɗina ne, tare muka yi primary school da shi. To muna haɗuwa masallaci mu zauna, sai ya riga ba da labari yana ya in akwai matsalar ruwa fa ka sanar da ni, domin yaran nan wani lokaci in dai Alhaji ya yi tafiya to za su kulle ruwan nan. Na ce to me yasa suke kulle? Ce wallahi har yanzu su ba sani ba. To kaddara abin da nake so ku lura yanzu, yana tafiya ne ya dawo, radda ya tafiyar da ba zai dawo ba, za su ci gaba da bada ruwan nan? Amma su ba su yi tunanin shi me yasa yake yi ba. Shi fa yayi abin shi, shi ya gina, shi yayi komi, shi ke da kayansa, yana ɗauka yana bada. Amma su yanzu yana nan ɗin ma in yayi tafiya sai su kulle. To me yasa yanzu wannan ne? To za su ci gaba in baya nan? To sai ka ga wannan abin. Don haka akwai abin da za ka yi ka daina mamaki. Yau babban mamaki, in kana so ka lura, ka lura da iyalan wani, ko ka lura da gidan wani, ko ka lura da yadda 'ya'yansa suka yi bayan ya mutu. Kada ka yi tunanin kai ba za a yi ma haka nan ba. Kada ka yi tunanin ka fi ƙarfin haka nan. Wallahi duk wata magana da kake ganin kana yi ka taka burki a tsaya ko a wani abu, sanda kake raye ne. Ina gaya maku, ɗan ƙarami daga cikin gida ana iya haifa man da ba haifa man da manyan da akan shi ba, ɗan ƙarami, saboda shi za a zugo a ce kai kai ne ƙarami, kai fa baka samu komi ba, yayyanka ba abin da babanka bai masu ba, an masu aure, an ba su, ya amfana. Har wani ma ya ce kaga ko motar da yayanka yake hawa yanzu babanku ne ya bashi wannan kaza, duk a gaya mai ɗan ƙaramin nan. Sai ɗan ƙaramin ne ga bai samu komai ba, kawai sai fara jin haushin kowa. Ya zo ya ɗau wani abu ya ce sai an raba ba shi na shi yanzu yanzu yake so, shi ma yana so shi ma ya kamo su. Gida akwai wanda gidan ba zai rabu ba, ya je sai an raba. Wani a ce a'a, ya yi haƙuri, za a samu a haɗa, a tura shi a can, a tura shi, ya ce shi sam cikin nan yake, sai kuma an saida. Ce ka bari za a samu kuɗi a cire kai, ce shi yau yake son kuɗin, to ya yarda a cire shi amma ba shi kuɗin yau. Sauran ba su da kuɗi, ya za su yi? Ba dole sai dan saida ba. Ɗan ƙarami zai zo ya wannan tsiyan, ai ta tsiya da shi. Saboda haka abun nan ne, yara da suke zuwa su ci mutuncin. Ko shekaran jiya sai da aka bani labarin wata mata, mijinta ya rasu, ta ce tana so ta yi aure. Yaran suka zo suka ce ba ta isa ta yi aure ba, kuma wallahi in ta yi aure sai sun fitar da ita daga cikin gidan nan, ba za ta ƙara shigowa gidan babansu ba, da mu gadon su ne. Ya ce suka ce ba za ta ƙara shigowa nan ba. Ta ƙi, ta je ta yi auren. Da ta yi auren ta haifi yara biyu can. To ba sa barin su su zo ma gidansu su ga mamansu a gidan, ba sa bari. In sun zo ko magana ba su yi musu, kamar ba san inda suka fito ba, har suka daina zuwa. Sai dai ta je ta gano su, suka ce ba dai wani gida ta samo su ba, ba dai gidansu ba. Akwai wanda a ranan ɗin aka guda biyu ne, ita ta ce tana son ta yi aure, yaran suka taru suka ce mi za ta yi da aure? Ta ce na ga ina son in yi aure. Yanzu uwa ce sai ta gaya ma 'ya'yanta bayan ta ce tana so ta yi aure, sai ta gaya masa abin da yasa take so ta yi aure. Wata sai ta fito fili su ce wai me za ta ce a'a, ko ruwa a buta na riƙa zuba mai. Amma dai da aka su hana, suka ce ba za su bata ta yi aure ba. Ran nan babban ɗanta sai ya zo ya kama ta da abokin shi. Ita uwai a gida ta saba da abokin, to yana zuwa ran nan sai aka tadda su tare, aka kama su tare. Daga nan ta fashe da kuka, ta ce na ce maku ku banni in yi aure, ku banni in yi aure, kun ki, har yau gashi nan shedan ya ja min. Tunda dama ko dai me aka zabgo za a zabga mashi, za a zuba su ne kan shedan ne. Ce shedan ya ja mata. To in ban da reni, ya za a yi kai fa ne uba ko ita ce uwa, Har ta ce ga abin da take so, wai 'ya'yanta su taru su ce ba za ta isa ba. Haka fa ake a wannan zamanin. Ko dai shi baban na so ya aure, su ce sam, dama kamar yana jira mamansu ta mutu, ba zai yi ba. A'a, ina da buƙata aure, su ce ba zai yi ba. To in kuna jin wasu abubuwan za ku yi mamakin yadda 'ya'ya ke abin nan ɗinsu. Akwai wanda ya bani labari, wani da aka zo aka ce ya ce zai aure, sai aka taro da 'ya'yan da abin nan, suka ce baban bai yi ba, ba zai aure ba. Ya ware ɗan babban ya mai bayani, kalmomin da ya faɗi mai ne ba su faɗo a nan, amma ya gaya masa, ya ce masa ina da buƙata auren nan, kai ba kai tunda namiji ne zaka gane. Da ya fito fili ya gaya mai buƙatar da yake da ita ta auren nan, ya ce mashi to gaskiya ba ni ƙare ma magana, ka yi abinka. Ku ji iya nan kawai, sauran ba su faɗo abinda baban ya ce mai, tunda ɗan shi ne kuma ya ga. Sai ya fito zahiri ya gaya ya ce mata su tafi, shi kuma bare na ya tsaya tsayin daka ko. Malam Sani, ko zo kake sai ka ji abin da ya ce ma ɗan a bakka haka nan ko? Kun gane ko? Ta. Wa alaikum salam. Ya aurensa, ita ma uwar ta zo nan aka kawo ƙara, mu koma alƙali ba, ta ce wannan uwa ce ta ce za ta yi aure, 'ya'yan sun ce ba za ta yi ba. Ta ce za ta yi, suka ce to in ko ta yi ba dai gidan gadon da ta gada wurin babansu za su zauna da mijin ba, in dai har za ta, sai dai ta fita daga gidan ta kama haya, sa sa wannan gidan haya ta riƙa biyan wancan. In ba haka ba, in ta aure ta shiga da wani cikin gidan nan, za su zo da daddare su hada da ita da mijin su ƙone su. Me kace, Malam Ali?
Wani lokaci kuma ni a irin wannan ta faru, su al'umma ko ka je ka gaya musu ga halin da wannan mutum ke ciki, duk irin ma da ta faruwa a makotaka, mutum an rabu da mata kuma gidan shi ne, komai na shi ne, a ce ba za a baka komai ba kuma ka je.
Ba za a yi ba?
A ce mutum irin wannan kan tana faruwa mana, ni ma ya taɓa makotaka irin wannan. Mutum gidansa ne, komai nashi ne, ka zo a ce an samu farka tsakanin mata da miji, a ce wai shi mutum ba zai je ya je aure ba, sannan kuma in ya je ya auren kuma a zo a saki mutum, kuma daga ƙarshe a nuna ma ƙarfin tsiya a fitar da kai gidan da mata, ƙarshen da ma ce har ko a har mutum ba duniya dai ni na gani ma.
Duk dai shi ne maganan da muke faɗin ai. Ƙarin bayani ne kawai ko ƙarin sabo. Mutum da shi da gidansa dan sun samu abun nan da mama, ya je ya ce zai aure, a kori mata a fitar da shi daga cikin gidan shi, duk an yi wannan. ‘Ya'ya su kori mutum daga gidan da shi ya nemo abinsa ya gina, wayan saboda sun yi girma ya yi masu yadda ba su so, sai su kore daga cikin gidan nan, ya mutu da bakin ciki. Wani irin yaya ne waɗannan? Ba gara rashin haihuwarsu ba. To wannan dai duk muna magana ne fa saboda mutum shi ya san abin da zai yi ma kanshi kafin irin waɗannan lokutan su zo. Ko kuma ka mutu a biyo ka bashi, su ce ba za su biya ba, ga kuɗinka a ɗiba ciki a ba da, su ce sun ƙi badawa, duk abin da za a yi ma a can a yi ma. To wace irin haihuwa ce wannan? Wanda fa su wajibinsu ne, in ma baka da kuɗin fa, baka da komi, yau ka mutu, ‘ya'yanka su fara tambayan ina ne wake bin ka bashi, a faɗi bashin nan, ko kaddarorinsu za su saida su zo su biya ma bashi. To ga naka ka mutu ka bari, sun ce ba za su biya ba. Waɗannan ne in baka da su, in kai baka da shi za su biya ma, kuma da nasu da naka ma sun iya da su biya. To balle su yi ma wani aikin alkhairi bayan baka nan. Mu gane karatun nan, kada mu tashi mu riƙa barin shi nan wurin. Wallahi in dai ka sani kuma baka yi aiki ba, to sai wannan matsalar ta same ka. Na'am.
Mutum ma bai mutum ba.
To.
‘Ya'yansa sa ido, duke shi bai iya sai da ba.
Bai sai da sana suke. To a nan da Alhaji Ayuba na nan da ya baku labarin su makarantarsa ce fa, mutum da gidan shi ya zo ya ce zai ɓalla ya yi ɗan aji da wurin da za su riƙa sallah ya masu karatu. ‘Ya'yan suka ce ba su yadda ba, wai zai ɓata gidan. Sai da ya fushi ya ce to zai je sai da gidajen Abuja, sannan suka ce sun yadda. Ashe sun sace takardun. Da suka sace takardun, aka zo ya je Kajis, aka zo a duba yadda za a sa masu yanka su yanki wurin, a je a mai certificate, a mashi wannan subdivision, a je a raba abun nan ba, sai ba takardu, sun sace. Daga nan ya faɗi, ya ce yaran na abin da za su yi mai kenan. Aka ɗaukai National Hospital, aka kai National Hospital. In ya farfado sai ya ce malami na, malamin ƙur'ani na, in ba su ce a kakku bari ya magana, wataƙila in yi magana da shi daga nan zai ƙara faɗin wani abu, ya ce ko a bashi ko a yi. Sai da lokacin da suka ga lallai suna sa ran ba zai tashi ba, sannan suka ce shi kuma aka yi aka yadda za a yi, a ce aka ce a ai emergency yake Abuja, ba a bari ma a gan shi.
Yana so ya je fa ya gano shi can, suka ce ba a ganin shi, ba za a baka ka gan shi ba. Saboda haka sai dai kawai in an samu abun nan za a yi waya. Aka yi waya, ya ce malam ya yi ta murna, malam a samu dai cikin addu'a. Malam ya iya addu'a, sai ya addu'a sa, daga nan ya mutu, ya ban masu duk komi. Amma ba yi wannan abun ba. Gidan shi a yanka fa. Kuma ni na gaya maku a bypass, ku kun san shi, wanda aka zo bypass ya zo shi ba yanka gidan ma zai yanka gidan zai yi ya raba. Da yana da mata huɗu, katon gida ne. Yanzu ya tsufa, wasu matan duk sun mutu a ƙarƙashin shi, 'ya'yan shi ba sauran ƙarami, kowa ya kama gaban shi, sai shi da mata ɗaya cikin gidan. Ran nan ya je rance wurin abokin shi, ya ce yaran nan ko kuɗi wata ya ƙare ko kwabo ba sa bani, kuma kowa yana abin da zai yi. To bari in raba gidana biyu, in sa haya rabi, in riƙa ansa haya rabi, kuma ina zaune ciki ni da sauran matan nan. Ga Malam Abubakar nan shine shaida, gaban su aka yi su. Na?
Kaɗan ne ma zai yanka, ba ma rabi ba ne.
Dan kaɗan zai yanka sa haya ko? To kaji, shi ya san wani, ya san shi, ya san wurin, gaban su aka yi. Yaran nan suka zo suka ce bai isa ba, suka gayyato har da mata da ke aure wani wuri, aka zo aka ce sam bai isa ya raba gidan nan ba. Bulo na ce maku, ni ma na ga sadda ake fasa bulo. Ya je ya sayo bulok, suka zo ya aje ƙofar gida, dan shi ya zo ya sa cebur ya ta fasa bulok ɗin kakaf kakaf, ya faffasa bulok ɗin nan. Sai masu aiki suka rugo suka ce ga fa dan shi na ta fasa bulok yana abin nan ba. To shine fa da ya je wurin ya mai faɗa, sai aka ci kume shi, aka yi cikin gida, aka yi ta ƙoƙarin a kada shi a murƙushe, ko daga nan a murɗe ya mutu ne oho. Aka yi ta, shi kuma gashi tsohon irin na da ne, ya dage, aka yi ta kokowa, kiki kiki kiki. Dariya ma kuke? La haula wala quwwata illa billah. Dariya wannan ne abin dariya? Ha, ba ku gane abin ba.
Cikin yaran ma wani shayi sun yi shi uban ya sa yaya, amma su ba su sa uba ba.
Na?
A cikin yaran.
Cikin yaran nashi ko?
Wani ya ce sun
Sun yi, shi yayi sa'a yaya, su ko ba su yi sa'a uba ba. To kaji ƙari. Suka ce shi dai yayi sa'a yaya, su ko ba su yi sa'a uba ba. Suka yi ƙoƙarin su murƙushe shi a danne shi a waje, bai kadu ba, aka tsoho ya dage. Daga ƙarshe aka zo rabo, aka yi ta ƙoƙarin a ƙwatai shi, wanda ya zo ƙwatar shi da aka damɓare mai hannu a ƙofa sai da ya jiya. Shi ma na san shi. Duk fa wannan maganar da nake maku, wancan wannan juma'an ce kawai ban haɗu da su ba da ban je sallah wurin ba, amma wancan juma'an duk muna tare da su waɗanda nake gaya maku, da wanda aka dannan da wanda ya ƙwatai. Kai ƙarshe dai matsalar nan sai da aka je police station, aka kira police suka raba ta. Gidansa ne suka ce za a ɓata shi in an yi wannan raba, kuma ya raba kawai ya riƙa an sa haya fa, ba wai zai ma saida ba ne, zai raba ne ya sa yan shi ya koma gefe ɗaya, sai ya sa yan haya, ya zama ba sa haɗuwa shi da yan haya. Shi ya riƙa samun abin da zai riƙa cin abinci, ya biya abokin shi, abokin shi wurin shi an so kuɗi, yanzu kuɗin wa zai biya? To sun faffasa block ɗin, sun fatattaki masu aiki. Ku daure, yau muna karatun ne saboda ya fito fili mutum ya gane me ya kamata yi. In ka ga dama ka yi, baka ga dama ba kuma kada ka yi. Amma dai ma'aziratan ila rabbina. Ya fito? Saboda haka shine nan. Ina ne? Wa nahwi dhalika min at-ta'ati, wanda mutum yake yi na biyan bukatu. In kana nan ba kana yi kanka hidima ba, shi ya kawo magana. In kana nan zaka ɗauki abu ka ba da, in kana nan zaka a nan. Wato ina gaya muku abubuwan nan ne ba wai dan tona asiri ba. Akwai wanda shi yawa astu ya gane karatun nan tun ma kafin nan wurin. Shi ya bani labari da kanshi, ya ce shi ya fahimci karatun nan, wallahi abin da ake faɗan nan shi ya gan shi a aikace. Ya ce menene dalili? Ya ce ba ma wani abin kirki ba, ko da yake akwai na kirkin guda biyu. Na farko ya ce ya kira iyalinsa ya gaya masa shi fa yanzu zai shiga shekarun retirement, wanda ya kai retirement age kuma an ce 60 au 70 za a yi, kaga tafiya ta yi nisa. Ya ce saboda haka yana da gidajen shiga, gidajen da wannan ke ciki, ga gidan da wannan ke ciki. Ya ce don haka zai ware wani gidan shi guda ɗaya kawai ya saida shi, ya sa shi kawai shi ma ya makan shi ajiya da lahira. Suka ce saboda me? Mu me zaka ban mana? Ya ce a ga kowa da nashi, ga kowa da nashi. Suka ce a su sam shi dai ba da wani abu dai ba wannan ba. Ai wannan in ma bai nan ba sai su riƙa an san haya ba. Har sun gane za su riga shi tahiya, zai riga su. Sannan ya ce a wannan, amma da ya kira 'ya'yan shi, 'ya'yan shi suka ce a naka ne, ka yi abin da za ka kaga shi ya mai sa'a. Yanzu yadda yake yana nan, kuma shi ma na san shi ba goga ne shi ma, watakila ya san 'ya'yan su ma sun ga bayiwa ma su yi wannan magana. To amma ran da bai nan fa, suka ce a ba wai abinka. Ya ce to Suka ce to in ko dai har za a yi, to sharaɗi duk sai an sai masa motoci su ma. Ya ce za a sai muku. To kafin a yi haka ɗin, babban sai ya ce ya zo wata rana zai taho, zai zo karatu, ana azumi, sai ya tashi ya sau ayabar shi zai ɗauko ya taho da ita markaz. Wata ta kalli ayaba ta ce, "Ina za ka kai wannan ayaban?" Ya ce, "A zan tafi nima in ce in cira in ci nima in ba mutane." Ta ce sai wannan a ba su waccan dai mara wannan mai kyan fa ka ɗauke. Ya ce, "A'a, ai nawa ne, kuma in kuna so ma yanzu in nakun bai mako ba sai a baku kuɗi ku aika a so muku." Ta ce sam, su sai dai a ba su wannan ayaban da tafi kyau, kuma ta san har da shi za a ci. Abin da za ku lura, ishara ayaba, matar kana ƙoƙarin ta hana ka tafi da ita, kai ma za ka ci, kana raye ma ka san ma wasu. Ta ce a'a, sai bayan da baka nan ne za ta yi da ɗauko wani abu naka babba a ba da sadaka. Ina gaya muku maganan ne sarahatul qaul, ba to na dan karatu ne, saboda ku gane muna jin fa abubuwa da yawa ko muna ganin su aikace. Ayaba ta riƙe tana ja yana ja, ta ce ba za ta tafi da wannan ayabar ba, a kai ta can wani wuri. To kuma ba na gaya muku wanda matar shi ita kuma shi yanzu faɗan su ma har yanzu ba a sasanta ba. Curin tuwo ne fa guda biyu ta mulmula, ya zo ya ɗau ɗaya ya ci, ya ɗau ɗaya ba mai gadi. Ta ce ita daga yau in aka ƙara ɗaukar tuwon da ta mulmula ka ba wani ƙaton banza, duk rigiman da za a yi. Kuma ma ranar ɗin sai da ta yi ta rigima don ta hana shi bacci ta yi, sai da ya zo bai kwana gidan ba saboda ya ba da curin tuwo, mulmulan tuwo fa nashi da aka sa mai, ya ci ɗaya ya ɗau ɗaya ya ba da. Ta ce sam, ba za a ba ƙaton banza tuwonta ba. Yanzu da tuwon ya ɗauka duka fa ya ba da. Kuma wallahi har da laifinmu, dan a ba mace daman da har za ta ce wai tuwon da ta cura wai baka da ikon da zaka fita ka ba wani kyau sai ta ma doka. Gaskiya mu ma da laifinmu, kuma da laifinmu. To kuma auna ka gani kayan sawarka, kayan rigarka wannan yanzu nan da yawa cikin mu da za su yi magana sai sun gane radda ka wanko kayan ka gogaggu, ka ɗauko wasu set guda biyu za ka ɗauka ka ba wani, kana ɗaga kayan nan sai ta ce me za a yi da su? In ka ce za a kyautar sai ta ci kube kawai ta riƙe ta ce a sam naki ne, wai ai kayan su ne ma kyau in ka sa. So za ka ita bata yadda a ba da wannan ba. Kuma ma wa za ka ba duk sai ka gaya mata kayan da kake sawa a jikinka. Da zan ce wanda aka yi ma haka su daga hannu sai kun sha mamaki. Malam zo ko waro da kai ne na? To ina ruwanta ma da dubawa? Ai har dubawa ka daina bari su duba. Ina ruwanta da duba kayan ka ta gane wanda kenan da wanda bayyana nata ne? Kai kana duba akwatinta ne?
Da abokina mai zama ga tasu na ɗauki kaya na bashi. A shirya dan ta faɗi a ɗaki.
Rigan ko?
Sai ta ɗauki takardar.
Ta gani?
Na babban
To kaji kun dai ji abin aikace ko?
Take tambaya na ce me ta abin aka ba wanda yake na ruwanki.
Yadda ce to ai ɗayan na nan.
A da na yi mata wani shi na kawai. Dama da kayan na mata ta na riga na bata.
Ai kun yi kuskure ma tun farko. Ku daina ma barin su shiga cikin wannan harkan kawai. Kayan da kake kai zuwa kake kana buɗe akwatin da kana ganin kayanta wata ba wata abin nan ba. Ina ruwanki ma wai tukun. Ku ji fa shi abin da ya ce wani ya mai note ya ce da Allah yana so ya bashi kaya. Da ya ga note ɗin kawai sai ya ɗauka, ashe note ɗin ya faɗi ko? Da note ɗin ne ka ce ya faɗi ai. Note ɗin ne ya faɗi sai ta ga note ɗin. Shine wai bayan lokaci kaza ta tambaye ta ce wai ina kaya kaza da abun nan ba. Shine sai ya ce suna wurin wanki wai. To ina ruwanta da har sai an gaya mata haka wurin wanki? Kai ana fa juyin wannan shine mulki kama karya ashe matan suke a cikin gida ma. Kaya na nasawa kenan zaka ba da sai ka gaya mata zaka ba da waɗannan set din, sannan kuma sai ta ji fa wai zaka ba. In zaka ba dan uwanka ne ka ce zaka ba dan uwanka. In zaka ba wannan ina ruwanta? Akwai suna? Ka ji saboda ta ga sunan. Gaskiya ku daina barin irin wannan. Na taba gaya maku wata rana muna tare da wani abokina sai ɗiye shi ta kira shi tana cewa ta ji alaman wai zai aure. Ta ce wallahi tallahi to in dai a auren nan dai sai dai yadda za a yi sai dai ya nemo wadda ta girme su. Dan yanzu ta lura da mutane sai mutum da shekarun shi sai ya je ɗauko 'yar yarinya Ya auro, wallahi idan ya auro daidai da su, bata isa ta zauna gidan nan ba, sai sun fatattake ta, sai sun yi wane ne. Suna ta magana, yana a ai ba komi, za a duba, za a yi. Sai da ya gama ya ce, wai da wa kake wannan wayan ne? Na ji kamar mace ce tana, matar ka ce take cewa za ka. Ya ce wai wallahi wai dotan shi ne. Ya ce dotan ka shi ne ka bari har ta shigo cikin wannan fagen ta nema wannan maganan dotar taka? Na ce gaskiya kuna kuskure, ai dotar ka ba za ta mai magana aure da kai ba, ko nata ne ma ba ta iya yi da kai, balle naka ta magana. In ka tambaye ta magana aure, gaya ma mamanta take yi, mamanta ta gaya ma. Amma ita ce za ta zo har naka ta riƙa shigowa tana cewa wai baka aure wadda ta girme su ba, in ta zo ba za ta zauna ba. Ai sai ka ce mata ko jaririya na ga dama aurowa zan yi, ba abin da ya dame ki. Kuma in kika ƙara man irin wannan maganan, ka ɗauko ko uku uku ka jefa mata. Kun gane ai? Yau ina ruwanta da wannan? Ko uwarta ma ta yi ma wannan maganan ka ƙyale ta, balle ita da diyarka ce? Ya za ta shiga wannan hurumin? Ta shiga huruminta, ta shiga hurumin da ba nata ba. Amma kuma in kun ce za ku yi, ku gwada ku gani, za ku ji ba daɗi. Kowa da matsayinsa. Malam Sani? Na sa ba daidai ba ne. Kai ba bari dai kada abu ya hana mu tafiya. To saboda haka wannan, wa haythu innana natma'u an yakuna lana umrun intajiyun akbar mimma sabaqa dhikruhu, tunda dai muna da kwaɗayin a ce mu samu wasu shekaru wanda za mu yi aiki wanda ya fi mana akan abin da muka ambato baya kenan, ma'ana wanda ko da mun mutu ma ba zai tsaya ba. Wa hasanatin yajri lana thawabuha, da kyawawan ayyuka wanda ladarsu za ta riƙa gudana, mimma ay ba'da mamatuna, bayan ba'da mamatina, bayan mun mutu insha Allah, bayan mun mutu muna so su gaba. Kana lizaman, dan haka ya zama mana wajibi at-ta'arrufu 'ala al-a'mal al-jari thawabuha ila ma ba'da al-mamati. To dan haka ya zama mana dole mu san ayyukan da za su riƙa gudana ko da bayan mun mutu. Linusari'a ay fi tatbiqiha, saboda mai rige-rige wajen aikata su, qabla hululul ajali, tun kafin ajalin mu ya zo. Dan haka mu gane waɗannan ayyuka, li'annahu ala mudal ba'idi qad yakunu ba'daha aktharu thawaban, domin idan aka ɗauki tsawon lokaci mai tsawo, to wasu za su zama sun fi lada akan waɗanda muka ambata baya, mimma kana qabla al-mamat, na wanda muka yi gabanin mutuwa, tunda wanda muka yi gabanin mutuwa in mun mutu ya tsaya, to su ko mun mutu sun ci gaba. Kaga gaba in aka ɗauki tsawon lokaci za su fi waɗancan lada, haka ne ko? Mimma sabaka dhikruhu fil mabahath thani, wanda muka riga, kama wanda muka riga muka ambace su a matsayi na biyu can farko da muka yi magana. Inna min azimi fadlillah, yana daga cikin babban falala Allah tabaraka wa ta'ala da yi ala hadhihi al-umma al-qasiratul ajal, akan wannan al'umma wanda Allah bai masu dogon lokaci ba, tsawon lokacin su gajere ne, ga mu da gajeren lokaci, al-qasiratul ajal, ajalin mu kaɗan ne, ajaluha, an dallana ala a'malin, sai kuma Allah ya nuna mana wannan kyauta ce ta Allah. Muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala kan wannan kyauta, kuma muna yin salati ga manzon Allah alaihi abdullu salatu wa taslim, wanda ya zo ya bayyana mana waɗannan ayyuka. Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana ala a'malin, akan ayyuka, yastamirru thawabuha ila ma ba'da al-mamat, ga wasu ayyuka wanda ladarsu za ta ci gaba ko da bayan an mutu. Natalakhasu ay fil hadith alladhi rawahu Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu, za mu takaita su ne kawai akan hadisin da Abu Umama al-Bahili ya ruwaito, wato wanda ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, arba'atun tajri alaihim ujuruhum ba'da al-maut, mutane huɗu to ladaddakinsu suna gudana gare su bayan sun mutu. Akwai mutane guda huɗu wanda ladarsu za ta dinga bin su har bayan sun mutu. Rajulun mata murabitan fi sabilillah, shine na ɗaya, mutumin da ya mutu yana yin zaman dako saboda Allah. Wannan zaman dako yana da gayatu ahammiya, to wannan ladar shi za ta yi ta bin shi har bayan ya mutu. Wa rajulun allama ilman, da mutumin da ya karantar da wani wani ilimi kuma ana ta aiki da shi, fa ajruhu yajri alaihi ma umila bihi, ladarsa za ta yi ta gudana tana tadda shi matuƙa ana aiki da wannan abu da ya karantar. Muna roƙon Allah ka ba mu irin wannan aiki da za mu yi wanda Allah ya karɓa har a samu wannan sakamako. Wa rajulun ajara sadaqatan, Da mutumin da ya yi wata sadaka ya ba da, ya gudanar da ita, fa ajruha yajri alaihi ma jarad alaihi, wato wannan aikin lada zai dinga gudana gare shi iya tsawon wannan abun yana nan. Ai shine ai muddatu baqaiha jariya, matuƙar tsawon da za a yi abun ana amfani da shi yana gudana, to lada za ta yi ta zuwa. Wannan shi yasa ake so har littafi muka kai wannan ba, wannan menene ma sunan littafin? Utruk athran qabla rahil, ka bar wani gurbi, ka yi ƙoƙari ka nemo wani abu da zaka aikata, ka yi shi gabanin tafiya. Wa rajulun taraka waladan salihan, da kuma mutumin da ya mutu ya bar ɗa ko ɗiya na gari ta kirki ko na kirki, ya da'u lahu, wanda yake ne masa addu'a. Fa aharis akhil muslim, dan haka ka yi kwaɗayi ya kai ɗan uwa musulmi, bil amali, ay bi ayyi ay min bi ayyin min hadhihi al a'mal, da kowane ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka ka yi ƙoƙari ka aikata shi, hatta la tanqati'a hasanatuka bin qidaya ajalika, ta yadda kyawawan ayyukanka ba za su yanke ba lokacin da ka mutu, ta yadda kada ka bari aikin kai ladarka ta ƙare bayan ka mutu. Fa min hadha alhadith, daga wannan hadisi ne, fa min hadha alhadith aljami', daga wannan hadisi ne wanda ya tattaro abubuwa, ai yamkinu taqsim al-a'mal al-jari thawabuha, wannan zai iya ba da dama a kasa ayyuka waɗanda ladar su ke gudana bayan an mutu, ila baba dal mamat, har zuwa bayan mutuwa, ila arba'ati furu'in, zuwa gare shi har guda huɗu, ɗayan bayan ɗaya. Wayya kattali shine ga sunan. Mu ɗau ɗaya na mu ɗauko. Ban ji abin da kace ba. Eh, to akwai saƙon da muke so a yi bayani. Ina ganin mu bari sai gobe, sai mu ɗauka ɗaya, mu ɗau na ɗayan, mu ɗau ɗaya, sai ya zama mun yi sati mai zuwa, sai mu ɗau ɗaya in kaddarar la'ulal baka. Akwai jawabin da Malam Abubakar ya kamata ya ma jama'a kaɗan, kuma insha Allah daga nan ma shi in yayi wata rana, daga nan sai mu ƙarasa Malam Abubakar shi ma ya ci gaba da yi insha Allah ta'ala har zuwa dai zuwa lokaci abun nan. Bismillah. Ai ni ba ma sai ina nan mai yi tafiya ta kawai ko in an gama ku a rihe. Bismillah. Ga abun. A ai wayan ana so ta ɗauki abin da za a ɗauka. Na kai.
Wannan kamar makala su abin nan ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وآل بيته وسلم تسليما كثيرا. Amma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato Allah cikin rahamarsa akwai darussa da dama da suka gudana idan muka yi rabɗin su, musamman kuma kan bayanin da zan isar mana yanzu, to za mu ga watakila darussan da muka ɗauki lokaci mai tsawo malam yana yi mana a wannan waje, hususan kan abin da ya shafi asabaru wa shukur, kan batun abin da ya shafi sabaru da shukur. Wani al'amari wanda ya bijiro shine wanda al'amarin da ya shafi wannan batu na karatun da muke, wato markas. Duk wanda ya kwana ya tashi ya san halin da ko kuma ya san tekun da muka keto zuwa wannan hali da muke ciki a yau.
Shine yanayin yadda har Allah ya hukunta muka mallaki wani ɓangare na wannan fili da yau ake kiran shi Markas. Duk wanda ya daɗe a nan ya san yanayin yadda muka taso daga unguwar Shanu, yadda muka kama wannan wuri a matsayin wajen haya, muka biya na wajen shekara 2, muka shiga ma shekara ta uku. Allah ya hukunta mai wannan waje, baiwar Allah ta zo ta ce tana so ta sai da wannan waje. Aka zo a cikin waɗanda suka nemi su sayi wannan waje har da matan gwamnan wata jiha, ba sa mace sunan jihar ba. Amma aka yi magana, akwai bawan Allah yana nan a nan, ya shiga ya fita saboda yana sane da ainihin abokin mahaifinta. Aka je aka same ta, ta yanke shawara ta ce ta yadda za ta saida mana wannan waje. A lokacin da wannan matar gwamnan ta taya wannan waje, ta taya shi akan naira miliyan 80, 80, 70, ana ta fama wannan tsakani. Nawa za mu biya? Aka ce to mu za mu tsaya 70. Da ya ƙarshe dai ta zo ta ce to ko da nawa za a saida, to yadda ta muka tsaya ɗin na a 70 ɗin nan ta saida mana hakan nan kuma ba tashi a kai, mu je mu biya. Aka kaddamar da asusu, aka yi ta faman neman taimako. Tashin farko asusun da aka fara girkawa ga cewa ko watakila zai saba mana kafa ta mu biya wannan miliyan 70 ɗin, shine sai aka ɗora aka ba da shawara mafi ƙaranci kowannenmu aka ɗibi lokaci na kusan ina ji wajen wata 10 ko wajen fiye da haka, cewa kowane wata aƙalla kowannenmu ya tabbatar da ya ba naira 1,000. To Allah cikin rahamarsa, Allah ya hukunta bayan Allah suka yi ta faman ba da gudumawa. Wannan gudumawa da aka yi ta bayarwa sai ya kasance lokacin da aka kayyade aka ɗiba ɗin, sai kasance wa'innan kuɗi hatta rabin su ma bai samu ba. To amma malam cikin rahamar Allah, abubuwan da shi ya mallaka da wa'insu abubuwan da ya samu saboda a samu shigan ciniki, ya tattara wa'innan wajen naira miliyan 25 aka biya. Muka ci gaba da fafatawa, ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi. Aka samu wani bawan Allah wanda sau biyu ya ba da gudunmawar naira miliyan 20 20. Daga ƙarshe lokacin da muka ɗiba yana dab da ya ƙare, ɗaya daga cikin ɗalibai a nan a lokacin nan saura miliyan 5, ya ce shi wa'annan miliyan 5 ɗin ya ɗauki ɗawainiyarsu, kuma ya ce in Allah ya so ya yarda daga nan zuwa Litinin a wancan lokacin. To Allah cikin rahamarsa Litinin ɗin ko ya zubo wannan miliyan 5 aka tura ma wannan baiwar Allah, aka cika alkawali. Aka wuce wannan babin. A lokacin da aka biya wannan miliyan 70, kun ga ɗan tsukin nan kafin wancan katanga da aka rusa ɗan wannan fili na farko. To da yake ainihin wannan fili ga baki ɗayansa yana cikin ainihin C of O guda ɗaya ne, amma an kasa shi gida biyu, wannan ɓarayi nata, wancan ɓarayi kuma na sauran 'yan uwa na gado na uba. Da ya bar duniya, wannan ɓangare wajen maganan gado su waɗanda abin ya faɗa hannunsu. A lokacin da muka tashi mun yi ciniki akan cewa watakila 25,000 ko 30,000, miliyan, afuwan, miliyan 20 ko 25 zuwa wani abin nan. Su wa'annan suka tsaya tsayin daka cewa ba abin da zai sanya su karɓi ƙasa da miliyan 40. Wannan baiwar Allah har wa yau ta ce to wa'annan kuɗi da muka biya ta miliyan 70 a yanzu ba ta da buƙatansu, kuma abin da za ta yi mana shine za ta ba mu rancen miliyan 40 ɗin nan a biya wa'annan 'yan uwan, mu kuma mu haɗa kuɗi miliyan 40 ɗin nan mu biya ta. Zan iya tunawa a wannan lokaci alkawarin da aka yi shine wata 6. To yau ina ji ana neman wata 8 ko 9. To abinda har sai da ta kai ga baiwar Allah nan ta zo ta buɗi baki ta ce ko duk Allah za a taimake ta, wata matsala ta taso masa tana buƙatar miliyan 10.
Aka samu cikin dai ɗalibai, bawan Allah shi ya shiga ya fita ya ba da miliyan 10. Ta yanzu kenan ma'ana saura nawa? Saura miliyan 30. Kuma ga lokaci yana ja. Kuma a yanzu ba mu da tinƙaho da sunan markas na naira miliyan 1. Shin wannan al'amari haka zai yi ta tafiya? Yaushe za mu biya? Kuma mu auna abubuwan da baiwar Allah nan ta yi mana a baya, irin gudumawar da ta bayar, wanda muna fata Allah ya sanya wannan cikin mizanin ayyukanta, ya kuma zama sanadi na ainihin yafe ma iyayenta, domin ta yi taimako, ta yi gudumawa. Amma mu da muke amfana da wannan majalisi, takaddun nan har yau ba su shigo hannunmu ba, kuma kowa ya sani zai yi wahala a ce an danka mana su bayan ga miliyan 30. Bayan wa'annan takardu sun shigo hannu, akwai batun maganar change of C of O, a je a sake shiga a canja ta yanayin yadda zai zamanto mallakinmu baki ɗaya. Wannan ya sanya takardun nan har yau ba su shigo ba. Kuma ya zuwa yanzu an samu wani quantity surveyor ya zo shi ya auna wa'innan wuraren, ya je ya fidda building plan, ya tsara ga yanayin yadda markaz zai kasance, ga masallaci, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Allah cikin rahamarsa mun yi zama kamar Lahadi biyu ko uku haka da suka wuce, muka sake bibiyan wannan drawing ɗin da wannan proposal ɗin da ya bayar. Sai muka fahimci akwai wa'yansu abubuwan da muke buƙata wanda ba a sanya su ba. Daga cikin abubuwan da ake buƙata a wannan markas, ana da niyyar bayan an yi makewayi na maza a yi na mata daban. Kuma wannan masallaci da za a yi, za a yi shi har da hawa sama, saman nan zai kasance na mata ne zalla. Sannan bayan haka a yi musu wajen alwalarsu daban, yanayin yadda muke da wajen alwala daban a yanzu. Ƙari na biyu, ana so a buɗe first aid office, kamar clinic hakan nan, tunda a ciki nan akwai doktoci, akwai nurses, watakila ma har da midwives. To yana iya yiwuwa wani ya shigo yana dan fama da wani dan zazzaɓi, bai jin daɗi, bai abun nan, wa'annan wannan first aid abin nan office da za a buɗe ko clinic ɗin da za a buɗe, sai ya kasance zai je shi ya ga likita a wajen nan, ko za ta je ta ga likita. Akwai likitoci mata, akwai nurses mata, akwai likitoci maza, akwai nurses maza. Duk za su yi wa'annan abubuwa, ba sai mutum ya kama hanya ya je shi yana wa'ansu abin nan daban ba. To ana da wannan niyya a yi wannan. Baya ga wannan, ana da niyyar cewa a yi mughassala, wato wajen wanke gawa, kuma ana so a yi guda biyu: a yi wajen wanke gawa na maza, a yi wajen wanke gawa na mata. Kuma dukkan kenan kowanne za a samu wanda za a horar da su akan wannan su ci gaba, wanda in har Allah ya kaddara aka ce gashi, kamar yadda yake auku a ƙasashen Laraba, da mutum zai je ya gani, suna da mughassala wurare ne daban-daban. Zan iya tunawa Sheikh Sudais yana ji a cikin Makka yana da wannan mughassala wajen guda 20 wanda shi ya gina da kanshi. Bayan hakan nan kuma ya sanya musu ambulances, kowace tana da wannan ambulance ɗin, wanda kawai za a je a wanke gawa a wannan wajen, a yi dressing ɗinta, gama komai da komai, sai dai ambulance su ɗauko ta ta kawo ta harami. To daga nan yi ban kwana, a yi mata sallah, a wuce da. Kuma sauran ƙasashe da dama za ka je ka samu wannan, akwai wannan wajen wanke gawa. Kuma wanda duk yake ya je kan Kinau ya san akwai wannan waje. Kuma yana jin hatta asibitin Abuja, National Mosque, ina kyautata su suna da wannan. To ko ma dai babu, akalla dai mu kuma mu siffantu da wannan, mu samu wannan waje shine yadda za a zo a ce wannan wajen wanke gawa ne, wajen kimtsa ta, wajen daidaita ta, a sallace ta, wuce da ita, a kai ta makwancinta. To wa'annan daga cikin wa'annan abubuwa ba a yi capturing din su a cikin wannan drawing din ba, shine aka yi cewa za mu yi review. To ko da an zartas, ba mu da hurumin da za mu fara aiki, ko da ku mu muka mallaki Central Bank, domin mai takardun ba su komo hannunmu ba, ba mu change of C of O ba, ballantana ya zamanto mallakinmu. Duk wa'annan abubuwa kuma suna buƙatar maganan al'amari ne na kuɗi. To yanzu nan ne batun sabaru da shukuru. Idan da gaske ne karatun nan ya shige mu, kuma wannan munakasha da aka yi ta faman yi ake kuma ci gaba da yinta akan wanne ne mafi falala.
Shukuru ko sabaru? Wanda suke maganar sabaru suna maganar ai sai ka cije kake ma Allah da'a. To a sai kenan sai ka cije za ka taimaka ma Allah. Allah zai ce maka ba ni rance ka bashi, sai ka cije. Haka ne? Sannan kuma sai ka samu cijewan saboda ni dan shukuru ne, dan sabaru ne, sannan ka kare dan shukuru. Tunda yanzu ka yi sabaru, ka kai matakin da za ka yi shukuru, ni'imar da Allah ya baka, shin za ka sallama kuma ka gode ma Allah da wannan ni'imai? Shine na abin da Allah ya baka. Abin da Allah ya baka, wani ya bashi mai yawa, wani ya bashi kaɗan. To wanda duk kowa ya bayar gwargwadon abin da Allah ya bashi. To shine akwai buƙata ta yanzu mu yi hoɓɓasa. Hoɓɓasan nan tenan yadda aƙalla ba a kasara ba, aƙalla ba a kasara ba, wa'innan miliyan 30 ɗin dama ina ma Allah ya ce abin da ya taimaka yanzu ne ce a rufe wannan maganan na biya, sai mu wuce wannan. To wannan miliyan 30 ɗin, don girman Allah, ya za mu yi muka cewa mu warware ta? Tabbas ana cikin halin kakane kai, ana cikin halin matsaloli, kowa yana tunanin abin nan. To kuma shi kyau, ita sadaka ta fi tasiri, ta fi ɗaga darajar mutum a wajen Allah a yayin da ka bayar da sadakan nan kana tsananin buƙatarta. To a wannan halin da muke ciki a yanzu, na kowa yanzu yana tunanin me zai auku gobe, ɗan kwabbunansa da yake makale da su, yana tunanin watakila me zai faru. Abubuwa ma ba ma tashin goron zabi suke yi ba yanzu. In akwai tashin jirgin sama ne ma dai yanzu duk suna yi. Haka ne? Sai mutum yana tunanin wannan. To wannan sadakar da zaka hidda ka bayar a daidai wannan tsuki, wallahi tallahi, bisa ga karantarwar da malamai suka yi da kuma karantarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sadakan da zaka bayar a irin wannan hali ya fi sadakar da kake tunanin baka da wata buƙata da wayannan kuɗin. Don hakan nan muke isar da wannan saƙo ga 'yan uwa, ko dai mu koma yanayin yadda muka yi a baya, shine cewa mu ce nan da wata guda ko kuma duk wata kowannen mu ya tabbatar da ya ba da aƙalla ₦1,000, mu ga yadda za mu fidda wa'innan miliyan 30 ɗin nan. Kuma da Allah zai sanya ɗin da gaske muke, kuma wannan munakashar da muka yi ta faman yi a tsakaninmu, in har ya zanna cikin zukatanmu kuma da gaske ne muke yi, ba wai kawai mun ji ne ya sami ina wa asaina ba, mun ji amma ko ba za mu yi aiki ba. Wanda jullun mafi yawan matsalolinmu a yau, ga ilimin ba aiki da shi. To shi ko ilimin da gashi an yi shi amma ba a aiki da shi, to wanda ya yi ilimi bai yi aiki da ilimin ba, sai ya fara shiga wuta kafin Fir'auna ya shiga. Domin mutane kashi uku ne. Wanda ya zanna ya ƙi zuwa ya je shi nemo ilimi, ɗan wuta ne, domin jahili bai shiga aljanna. Na biyu, wanda ya je shi ilimin bai yi aiki da shi ba, ɗan wuta ne, domin sai an fara sa shi wuta kafin a sanya kafirai. Na ukunsu, wanda ya yi ilimin ya yi aiki da shi amma kuma bai isar da shi zuwa ga wasu bayan Allah su masu amfana ba, shi ma ɗan wuta ne. Wannan ilimin shi ne zai zamanto mai linzami zuwa jahannama. Sannan wani malami yana cewa wanda ya je shi ya yi ilimi, ya yi karatu, ya sani, sannan ya wayi gari bai aiki da shi, to kwatankwacinsa shi ne kamar yanzu da aka yi buje, ƙura ta tashi, ta tashi, sai ta hau kan dutse. Ba ta rufe dutsen ba? Idan aka zubo ruwa sai yaya? Sai ya wanke ko? To wanda ya ilimi bai aiki da shi ba, haka ilimin yake a gare shi, bai amfane shi da komai ba. To yanzu abubuwan da za mu zo, sannan kuma ga darasin nan yanzu yau ɗin nan wanda aka zo aka yi mana bayani a kansa. Zan iya tunawa a wancan lokacin akwai bayin Allahn da suka yi ta aiko da saƙonni na kuɗaɗen da suke bayarwa, su ce ni na farko na bayar wa kaina, na bayar a madadin mahaifana sun mutu, Sannan kuma wani ma har ya ce iyalinsa ma ya sanya su ciki. Duk an samu a wancan lokacin da ya gabata. Kuma bisa wannan karantarwar ta sadakatu jariya, utruk atharan qabla rahil, ka bar wani abu, wani gurbi wanda kafin ka ɗaga daga wannan duniya ka koma barzakh, tenan yadda kana can yana samun ka. Na yi imani har ga Allah, wanda duk ya cire sisin kobo ya ce ya bayar, ko dama bai ce iyayensa ba, a'a, shi ya bayar, ai tarbiyyan da zai samu wajen iyayensa ne yau Allah da'a ko? To wallahi ba yadda za a yi iyayensa ko in dai musulmi ne suka mutu ba tare da wannan abun da ya samu su ma sun samu ba. To bar ta maganan kuma a ce ya killace ma hususan, ya ce ga wannan ma kuma ya bayar, wannan nasu kasan ne. Ina fata an gane. Wani malami aka tambaye shi, wai yaya zan iya gane cewa ni waladun salih ne, ni mutumin kirki ne? Ya ce ka auna ka gani tsakaninka da mahaifanka, kana yi musu addu'a, kana yin wani abun da zai zo ya koma gare su, wanda koda ba sa raye wannan ladan na zuwa gare su. In har ka tsinci kanka haka kake, to kai waladun salih ne. In aka samu akasin haka, to kai kuma akasi ne kenan. So don hakan nan a sai wayannan abubuwa da wannan gudumawa da za mu yi ƙoƙari wajen bayaswa, mu sanya wannan a cikin zukatanmu. Karatun nan da ake yi, mu ɗauka yanzu tasbihat da tahalilat da sauran addu'o'in da malam ya karan har ake posting, wasu mu yanzu sun haddace. Wani lokaci da malam ya fara ma duk wajen nan sai mu ɗauka mu yi ta faman maimaitawa. Na farko, wanda ya rubuta wannan littafin, duk wanda ya wannan addu'a a doron duniya, ladan da ya samu, malamin da ya wallafa wannan littafi yana da lada. Shi yasa a ranar gobe kiyama ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lada, domin duk ibada bayan al'ummarsa suna na cikin mizaninsa. Kuma sai ya ce al'ulama warisatul anbiya, su malaman da suke isar da wannan sako na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun gaje shi. Da haka su ma wannan saƙon da suke isarwa, duk wanda ya ɗauka ya yi aiki da shi, to suna nan suna samun lada. Da aka kawo kan maganar a ba da guduma wajen irin wa'annan abubuwan, ban mantawa lokacin da aka tashi fada da Sultan Bello, shawarar da aka kuzartar ta farko ita ce a rusa masallacin a sake mai sabon gini. Allah ji kamala Abubakar Gumi ya ce idan an rusa masallacin aka sake sabon gini, duk wanda ya ba da gudumawar gina shi na farko, shi ladarsa ya tsaya. Yanzu waɗanda suka gini sabo su ne za su amfana. To kuma bai kamata a yi haka ba. To ya za a yi? Ce sai dai a haɗa, a faɗaɗa, a ɗinke inda suka yi na asali. Wanda ya tashi Kaduna ya san Sultan Bello, ya san inda ainihin ƙarshensa ya fara, ya san inda aka faɗaɗa, ya san kuma asalin abin nan ɗin nan. To saboda me wannan abin nan ɗin ya ci gaba da gudana ya zuwa yanzu, duk wanda ya ba da sisin kwabansa akan wannan tafiyarwa, in dai fi sabilillahi ya bayar, wallahi babu abin da ake gudanarwa a markas ɗin nan face da shi da mahaifinsa, in dai sun mutu musulmi, face lada na zuwa gare su. To yanzu muna da dama, ga wannan dama ta auku, kuma ga wannan hidimar da ke gabanmu. Aƙalla mu samu mu warware wannan matsala ta wannan bigire, mu biya wannan baiwar Allah. Alal haƙiƙa zan iya cewa mun ji kunya da ya zuwa yanzu, tunda har an kai matsayin da ta fara tambaya. To akwai buƙata ta mu yi hoɓɓasa. Hasali ma, wace shawara kuka bayar? Mu sanya wancan asalin kowane wata aƙalla mutum ya ba da 1,000, kuma in so samu ne ya haɗa hadda iyalansa da iyayensa da komai da komai, ko yaya, ko kowa ya bayar yadda yake iyawa? Wa alaikum assalam. O, duk sati ne ko? To kun jama'a, sai na manta, duk sati ne ma. Na'am.
Ko kuma a yi list ɗin kowa wanda yake markas, kowa ya zo ya faɗa abin da zai iya bada.
Mun yi wannan a baya, gaskiya bai bulle ba. Mun yi wannan, kowa ya bada abin nan sha'ar da sauransu. Wasu, ina sanar da kai, sanadin wannan suka daina zuwa markas ila yau na haza, ko wasu suka wannan alkawalin ba. Kuma jama'a, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ja kunnen mu guji yin alwashi.
Idan ka yanke ma kanka shawarar za ka yi ƙoƙari ba da abin da ya saukar ka yi alkawali. Ba wanda zai yi alkawali face shaidan sai ya gitta ya sa shi ya karya alkawalin. Sannan kuma duk lokacin da ka ji bayani kana da niyyar ka aiwatar, aiwatar nan take. In ka ɗaga daga wannan wajen, shaidan sai ya gitta baka cika ba. So wannan abin da muke buƙata shine mu jajirce. Yanzu ya za mu bi mu komo ɗin kowane mako ɗin mu fafata a ba da ₦1,000 ko yaya. Waɗanda suke iya dankawa baki ɗaya fa ni'ima, su bayar. Amma a yanzu asusu ake so an buɗe, kuma nambobin nan suna nan. Da ma so samu ne kafin gama bayani a kawo nambobin nan don mu ambata su. Eh, akwai kuma a group, ai ba kowa ke kuma kan group ba. Wasu na nan abin nan saboda isar musu, domin me wasu suna so su tura ta wannan. Kuma mu sani, idan an tashi ana zagayawa da robobi a yanzu a yayin karatun nan, to a sani ba gudumawar wancan abin ake bayarwa ba, tafiyar da yau da kullum na markas ne. Wanda yake so ya bayar khususan don wannan sanarwar da ake bayarwa, akwai su Ra'is, akwai su Malam Ismail, akwai su Malam Bilyaminu, akwai sauransu waɗanda suke cikin wannan. To ai ka san, ok, alhamdulillah, dan idana idan tun na haihuwa ne, bari mu sa safaya. Akwai bankin Jaiz Bank, akwai 000 har gida huɗu kenan. Sannan akwai 11 gida biyu kenan, sai 7571, bankin Jaiz kenan, 000117571. Wanda duk zai tura ta wayannan account din ya tura. Sannan waɗanda kuma suke so su bayar, su samu wayannan bayan Allah waɗanda suke hidima na markazin nan, a danka musu da sunan wannan asusun. In aka tara su za su je su zuba. Kuma mu ga nan da wata ɗaya nawa za mu tara. Su Jaiz Bank ne, afuwan, Jaiz Bank suna account wannan markaz ne, za ka gani ma a rubuce, Markazul Ta'alim za ka gani, Markazul Ta'alim insha Allah. Da inda na Jaiz Bank ne kana sanya number. Wa alaikum assalam. Na'am. A yanzu ai shi din ne aka sanar, ai an fara din ne yanzu. Da haka da an fita sai ka samu wa'annan din, in wannan din zaka bayar ka danka musu abin da Allah ya hukunta ma. Kuma na'am.
Yau ni kuma ina da akan kamar yadda aka faɗa a lokacin da aka yi wannan abun, lallai wasu sun gudu ko ba haka ba? Waɗanda suke buƙatar su kuma suna da wanda suke ganin za su iya haɗuwa guri guda su yi lokaci kaza za su ba da nasu. Waɗanda suke da ra'ayin haka, to su ma in Allah ya sa muna raye, su ma suna iya yin haka.
Wannan group kenan wayanda suka yanke ma kansu shawarar da ni da wane da wane da wane za mu yi, to shikenan su yi wannan ma la ba'as bihi. Shikenan su yi tsakanin su, in sun haɗa abin da suka haɗa sai su kawo su danka, insha Allah su biya. Mu ga yanayin yadda za a yi nan da wata ɗaya, wata biyu, insha Allah mu kammala biyan wannan waje. Ina fata an gane wannan kenan. Idan za a tuna cikin ƙarshen bayanin malam, cikin batutuwan da ya yi kan maganar wannan ya mari mahaifiyarsa, wannan ya doki uwarsa, ubansa da makamantan wayannan abubuwan. Babu wani abin da ke haddasa irin wayannan abubuwan in ban da saba ma Allah. Na farko a sani, wani malami yana magana cewa babu matar da za ta yi zina, ta ɗauki zina a matsayin sana'arta, tana yi, daga baya ta yi aure, ko da ta daina, idan ba Allah ne rufa mata asiri ba, ‘ya'yan da za su fito daga tsatsonta na farko za su zamanto ba sa tausayinta. Ɗaya kenan. Na biyu, tsakaninsu kuma ba za a taɓa samun jituwa ba. Ga su komanda nan likitoci ne, kowane ɗan adam yana da jins ɗin shi. Kuma yau idan ka auri mace, in kai shekara 1, shekara 2, shekara 3 da ita, sai ka ganta ta kusan ɗabi'antu da ɗabi'arka. Haka ne, dokta? Haka ne ko? Saboda hormones ɗin da suke circulating. To sai ita ta kwashi hormones daban-daban na kowanne, ta kwashi na wancan.
Ta kwashi na wancan, ta kwashi na wancan. To ko da ta yi aure aka samu zuriya, za a samu dominant gene na wannan abin nan shine dai na uban wanda aka halicci maniyin da shi. Amma yaron nan bai rasa wa'annan hormones na wa'incan yara, wa'incan yan iskan da aka yi lalata da su. So da haka nan da wuya ko a same shi da kirki, sai dai in Allah ya lulluɓe ta da rahama, ya karɓi tubanta, in ta yi taubatu sadiqa, in ta yi tuba, tuba ta gari. Amma in ba ta yi tuba ta gari ba, to wa'annan abubuwa na daga cikin ababen da ke faruwa. To da haka idan mace ta tsinci kanta irin wannan hali, ta auna ta gani. Sannan shi kuma ɗa ko kuma uba wanda zai wayi gari a ga cewa ɗan shi ya walakanta shi, ya tozarta shi. Wannan al'amari ya gudana zamanin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Wani ya zo shi kawo ƙaran ɗan shi, ya ce ɗan shi bai yi masa biyayya ko miskala zarratin, sai jafa'i, sai bala'i, sai kaza, sai kaza, sai kaza. Kun san kuma dama Sayyidina Umar da zafi. Nan take ya ce a taho mai da yaron. Yaron yana zuwa kawai Sayyidina Umar ya mai da mikiya. Sai da ya gama sai ya ce, "Ya amiral mu'minin, ina da tambaya." Ya ce, "Tambaya me? Wace tambaya kake da shi?" Ya ce, "Ya amiral mu'minin, wai shin uba ne kaɗai yake da haƙƙi a kan ‘ya'yan shi? ‘Ya'yan shi ba su da haƙƙi a kansa?" Sai da Umar ya yi shiru, ya ce, "A'a, yadda uba yake da haƙƙi a kan ɗa, hakan nan ɗa yake da haƙƙi a kan ubansa." Sai yaron nan ya ce wa amiral mu'minina Sayyidina Umar, "To menene haƙƙin ɗa akan ubansa?" Sai Sayyidina Umar ya ce, "Haƙƙin ɗa akan ubansa abubuwa ne guda huɗu." Ya ce, na farko, ya sama mishi uwa ta gari. Na biyu, idan an haife shi ya sanya mishi suna mai kyau. Na uku, ya karantar da shi littafin Allah. Sannan cikon na huɗu, in ya kai munzali, ya aurar da shi. Yaro ne ya ce, "Ya amiral mominin, wa'innan su ne haƙoƙin ɗa akan ubansa?" Sai na Umar ya ce, "Tabbas wa'innan su ne haƙoƙa." Sai ya ce, "To ina sanar da kai ya amiral mu'minin, ubana ko ɗaya bai min ba. Ubana ko ɗaya bai min ba. Na farko dai uwata tantiriya ce ya aure ta, ƴar rawan banjo ce. Sannan da ya tashi samin suna, sai ya samin mummunan suna irin na buzuzun nan na tunkuɗa kashi da ake kiran shi a ƙauye, sai ya sa mai wannan sunan. Sannan bai karanta da littafin Allah ba." Nan take kawai sannan Umar ya ce, "A sai kai ka fara tozarta haƙƙin ɗanka da ke wuyanka, shi yasa shi ma ya tozarta nashi." Da haka mu auna mu gani haƙoƙan da Allah ya ɗora mana akan ‘ya'yanmu da mu da matan, wa'innan haƙoƙa mun sauke su? Domin yanayin yadda aka ce wa namiji ya nemi mace saliha ya aura, haka ita kanta matan aka kafa mata hukuncin cewa ta nemi miji salihi ta aura domin samun wannan zuriya ba. Ta sa ta yanayin yadda za a wayi gari ba za a samu ɗan da zai zo shi ya ce yana jiran ka mutu, har yana sanadin da za ka mutu, har ya zo ya kifa ma mari, har ya hau ya kasance. Malam ai yayi abin nan ne da shi da Malam Abubakar duk sun rufa ne. Da ya ƙarshe da aka zo aka bincika, shi wannan da a yaƙin shi suka yi mai bugu akan maganar zai ba da hayan gidan shi, tambaye shi abin da yawa shi mahaifan nashi. Ga Malam Abubakar ɗin nan yana nan. Don haka aljaza'u min jinsil amal. Da haka wa'annan abubuwa suna daga cikin musibun da muke girba a yau. Na me dama duk wanda wa mai shaƙin rasula min ba'di ma tabayyana huda wa yattabi ghayra sabil nuwallihi ma, sai kuma abin nan. To bayan hakan nan kuma falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum mi fitnatan aw yusibahum mi. To duk ciki wanne ne ba ma ciki a yau? Mun saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ya zo shi yake fassara kan wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa tunkahul mar'a li arba, ana auren mace saboda abubuwa huɗu: kyanta, nasabarta, dukiyarta, ko kuma addini. Sai ce fa alayka bi zati din tarbat yadaka. Ibn al-Qayyim da ya tashi yin wannan sharhi sai da ya ce, to idan ma ita zati dini din ne kamalalla ce da su menene da makamantansu, to wajen yin auren ka duba tsatson da ta fito ciki.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'irqu dathatha, jijiya tana naso, tana ja. To kenan idan ita ce gata nan saliha, domin ay yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy, ko ana iya samun tantire sai a samu ɗansu ya zamanto tatacce lafiyayye, ko? To amma da ka zo yin aure sai ka bincika uwarta yar rawan banjo ce, ubansa shi uban ko uban yarinyar shi kuma ɗan gidan sinima ne, bouncer ne a wurare daban-daban, ba abin da ya shafe su da harkar addini. Sannan yan uwanta kuma ga sunan tantire ne, su ma su ne suke yawo da gariyo da makamantansu. Amma ga ta ita, ga ƙiyamun laili, ga azumi, ga na asal, ga kamilan laci. Ai ka ga ta an samu abin nan ko? Kuma watakila tana da khulqun azima, kyakkyawan ɗabi'u da mu'amala, tana da haƙuri da sauransu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce to ahir ɗinka da aurenta. Na farko dai al-irqu da sasa. In ka haifi ɗa sai daga baya ko ɗiya ka ita ma ta koma tana zaman rawan banjo, ina ta gado? Wajen kakarta. Ka haifi ɗa namiji ya zamanto yana saban gariyo, ina ya samu? Bai samu daga wajenka, bai samu daga wajenta ba, wajen wa ya samu? Wajen kakan shi. So da haka sai akwai matsala ta maganan binciken asali. Shi yasa musulunci ya ce a bincike asali, tushe ake bincike, asali ake bincike, domin yana da tasiri ga abin da za a haifa. Domin ɗa yana iya tsallakewa ya ɗauko kakansa ko kakan kakansa. Ya tsallake uwarshi, ya tsallake uban shi, ya tsallake kakan shi na farko, sai kakan kakan shi. So sai kenan wajen aure wajibi ne mu san yanayin yadda za mu duk waɗannan musibin da ake bayani, wannan na daga ciki. To amma idan muka koma ma Allah, Allah ya ana Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana bishe hushin Ubangiji. Idan Ubangiji ya fusata, aka fusata shi, ana bishe, yakan saukar da fushinsa ta hanyar sadakoki. To ba kuma sadakar da tafi irin sadaka jariya irin wanda ake ƙoƙarin mu'assasa a yanzu na mutum ya biya. A cikin magabata akwai wanda yake tsawaita ruku'u, ya tsawaita sujjada. Da aka yi mai magana, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ina yawaita, ina tsawaita sujjada ta ne da ruku'u na da kyautata sallah na, fata ta Allah gyara min ɗana. To babu mamaki ka tuba tuba mai kyau, wa'annan sadakokin Allah yana neman ya kama ka kan ƴaƴanka, sai ya bishe wannan fushin, sai ya haƙura ya yafe ma baki ɗaya, sai ya saita ma yaranka, sai zamanto salihan bayi, su zamanto kuma nagartattu ta wa'annan abubuwan. Ku je ku duba tarihin Imamun Nawawi. A lokacin da wanda ya bashi dabino ya ƙi ya karɓa, ya ce yana jin tsoron kada ya ci haram ya burkuta mai ƙwaƙwalwa. Da malamin nan shi wannan abin da ya yi ta yi, shi ba almajiri ba ne ba, amma shi abin da ya sanya gaba shine yi wa malamai hidima, ya ɗauka ya taimaka musu. Kan me kake? Ya ce yana son Allah ya shiryar mashi da ɗan shi ya zama mutumin kirki. To bar ta maganan a ce ka ba da gudumawa wajen da ake gudanar da qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ilmantar da mutane ba don komai ba sai don saboda mu samu rabauta a wannan duniya, mu samu rabauta a lahira. Jama'a, wallahi duk wanda zai rabauta a lahira, wallahi ba zai kaskanta ya tozarta a duniya ba, hasha lillah. In dai ko kaga mutum tozartacce, walakantacce a duniya, to abin da ke sanar da kai abin da ke jiran shi yafi wani halin da yake ciki a yanzu. Alama ce ta ba zai rabauta a lahira ba, domin babu yanayin yadda za a yi Allah zai rabautar da kai a lahira kuma ya kaskantar da kai a duniya. Bai yiwuwa, ba sunna ce ta Ubangiji ba. Kuma ka duba cikin sura a cikin Qur'ani, Allah ya faɗi wa'annan abin din. Je ka duba cikin Suratul Nahl, innal ladhina wal ladhina amalu salihati, ko man amila salihan min dhakarin wa unsa wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiban wa lanujziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. Ko ba ka Allah ya faɗa ba? Ku duba kalman lanuhiyannahum hayatan tayyiban. Duk wanda ya aiki nagartacce, kuma malam ya karantar da mu nan, aiki nagartacce Allah da manzonsa sun ce a yi, ɗaya kenan ko? Na biyu, ka yi shi tsantsa saboda Allah. Na uku, ka yi shi bisa turbar karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake kira amalin salih. To wanda ya kasance yana wannan, namiji ne ko mace, to Allah ya ce wallahi, sai da ya rantsuwa, lanuhiyannahu, wallahi za mu raya shi ko za mu raya su hayatan tayyiban, Rayuwa ta ban mamaki, ta armashi, ta burgewa, ta jin daɗi. Jarrabawa ba a turo mu duniyan nan duniya ta zamanto mana kamar da Bature ke cewa bed of roses ba. Bai yiwuwa, tilas sai mu nagisat na ciki. Amma dai yanayin yadda za a ce maka ga wata matsala ka kaskanta, ka tozarta kai, Allah bai barin ka kai haka. To sannan kuma Allah ne ya ce wa man a'rada min an zikiri fa inna lahu me ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati. To menene abin da aka ce? Tun daga nan duniya zai fara girban musibarsa. Wallahi duk halin da muke ciki a yau a ƙasar nan, musibar abubuwan da hannayen muke aikatawa ne, shine muke girba. So a sai kuma alama ce ta me? Allah ya taɓa mu ne, la'allahum yarji'un, ko za mu koma ma Allah mu tuba mu gyara. Ta yaya? Ta hanyar yin sadakoki, ta hanyar istighfari, ta hanyar ibadodi bila adadin da komawa zuwa ga Allah. Nan ne sai Allah ya yi mana wa'innan musibu. Kangararrun yaran mu su ma kuma Allah ya kawo musu ɗauki. Fudail bin Iyad rahimahullah yana da ɗa ana kiran shi Ali. Wannan yaron ya kangare fiye da yadda ake zato, sai da Fudail bin Iyadin ya rasa yadda zai yi, kawai sai ya komo ya ce, ya Ubangiji, ga yaro na Aliyu ya kangare iyakan kangarewa, ni na kasa sarrafa shi. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka sarrafa min shi. Daga ƙarshe shi wannan yaro Aliyu yana daga cikin, in ka je ka kana karance karance, za ga an ce maka Aliyu bin Iyad bin Fudail bin Iyad, sai ka ga wannan sunan shi ya fito. Saboda mai? Allah ya shirya da shi. Amma menene shi sanadin da yaron ya shirya? Duba uban, duba uban. Shi da ya zo shi ya tuba daga abubuwan da yake barin inda yake zanne ɗin, ya komo Makka ya tare, ya ta kwasan ilimi, kuma sannan ya girku ya ta fama abin nan. Tabi'i ne, ya ta faman yi. Don haka mu ma yanzu karanta su wannan da ake mana, musamman yanzu mu auna manakashin nan ta maganar sabru da shukuru. To fa yanzu abin da zai tabbatar da wannan karatun, in kuma babu ba mu ga wannan ba, to kawai mu daina ma wannan karatun, kawai mu ci gaba da kawai abin nan din mu shikenan. Watakila ba mu tarwatse, kawai mu yi tafiyan mu, domin kenan karatun bai fa'ida ba. Masu sabarun ba su amfana da sabarun da suke ta faman cece kuce akai ba. Masu shukurun su kansu ba su amfana kenan da cece kucen da suke ta yi akan cewa shukuru ya fi ba. Domin in akwai shukurun, to wannan al'amari in Allah ya soya da nan da wata ɗaya biyu za mu warware shi. Allah ya taimake mu, Allah ya wuce mana gaba, Allah ya saita rayuwarmu. Wannan hali da muke ciki, Allah ya sa mana mafita. Allah ya taimake mu mu gyara halaye da ɗabi'unmu. Allah ya ɗora mu akan turba, turbar da za mu rabauta duniyarmu da lahiranmu. Magabatanmu kuma tun daga zamanin Annabi Adam har ya zuwa yau, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, ya gafarta musu, ya nawwara kaburburansu. Wa'inda suke cikin ibtila'i, muna roƙon Allah, Allah ya yi musu. Wa'inda suke cikin ni'ima kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu ni'imar. Mu kuma Allah ya arzuta mu rayu muna musulmi, mu tafi akan sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a bisa fahimtar sahabbansa da almajiransu da almajiran almajiransu. In cikawan mu ta zo, Allah ya arzuta mu da cikawa da imani, sannan kuma ya lulluɓe mu da rahamarsa da jin ƙasa da falalarsa da gafararsa a ranar da muka tsayu gaba gare shi mana hisabi, hisabi mai sauƙi. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa sallam tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Afwan, an ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Mene? Mata ne suka sun ce dai a bar shi a ƙarshen wata, su ɓangaren su, amma a bar shi ƙarshen wata yadda za su amma ba sun ba su kasa generating ɗin recharge card ba ko da za su yi recharge na abin. To ko naira 100 100 su riƙa bayarwa mana. To dai wannan ba abin nan ɗin nan, mutum ya yi daidan abin da yake iyawa, gwargwadon iyawarsa. Allah ya taimake mu. Na alaikum.
Zai ba da ƙarshen wata, ya kamata ya haɗa lissafin takin ne sai ya ba da.
To a ga shawara cewa wanda zai bayar a ƙarshen wata, to ya riƙa haɗa na satin huɗu duka. Idan dubu dubu ɗaya ne, shikenan, watan na ƙarewa sai mutum ya haɗa 4,000 sai ya bayar. Allah ya taimake mu.